Mu.
Wai ina makomanmu?
Matasa, mecece makomanmu?
Yara manyan gobe, ina ce makomar mu?
Ina makomar gidan rediyo Rahama ya kirkiro da nufin samar da zauren tattaunawa a tsakanin masana da masu nazari akan al'amuran yau da kullum. Daga nan gidan rediyo Rahama, farin cikin al'umma, mai yaɗa shirye-shirye a mita 97.3 a zangon FM. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 na yamma.
'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza da mata, ni kishin gyaran ƙasa.
'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza da mata, ni kishin gyaran ƙasa. 'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza da mata, ni kishin gyaran ƙasa.
Da sunan Allah sarkin duniya, ka bani haske, ka bani shirya, ka sa in dace Hamisu Zambiya, cikin kasida mai suna haɗin kan ƙasa.
'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza da mata, ni kishin gyaran ƙasa.
Ya Allah, haska min zuciya, yi kiran jama'an Najeriya, maza da mata kowa ya jiya, za ya dantse don ƙaunar ci gaban ƙasa.
'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza da mata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ina Makomarmu, shirin da kan yi duba akan al'amuran da suka jibanci rayuwar al'ummar ƙasa kai tsaye, kama daga waɗanda 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko kan yi domin farauto abin da yake haƙƙi ne ga 'yan ƙasa su amfana, ko kuma a wayar musu da kai akan wani abu da ya shige musu duhu, domin laliban bakin zaren yadda za a dawo kan turbar kyakkyawan makoma da ɗan ƙasa zai ce Alasan barka da irin wakilcin da ake yi masa. Kamar kullum, sunana Mustapha bin Adam wanda ke jagorantar gabatar da shirin, kuma a shirin namu muna tattaunawa ne da kwamarawa waɗanda ke shigowa su ba da gudunmawa domin wayar da kan al'umma akan abin da ya kama aka ga yana da ya dace a yi fashin baki a kansa, ko kuma nusar da su kansu masu riƙe da madafun iko. Kai tsaye kuma masu sauraro, za mu fara shirin namu ne da ku kafin dakowar shigowar abokan tattaunawa mu cikin wannan zaure, wanda tuni guda daga cikinsu ya shigo, kuma za mu fara tattaunawa ne da ku kai tsaye akan maudu'in da za mu tattauna da shi a wannan rana, wanda bayan kwashe tsawon kimanin shekaru 8 ana dambarwar siyasa tsakanin ɓangarorin gidajen siyasa a nan jihar Kano, sai gashi suna yunkurin haɗewa waje guda domin cimma wasu bukatunsu na siyasa. Shin akwai fa'ida ga 'yan jihar Kano da za su iya gani a wannan yunkurin haɗewa da za a yi? Sannan kuma waɗanne abubuwa al'ummar jihar Kano za su amfana idan har aka samu wannan haɗaka tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu? Kana kuma wani darasi 'yan siyasa ya kamata a ce sun ɗauka akan irin abubuwan da ya kamata a ce sun yi, musamman ma akan batu na siyasa da ke tsakaninsu na nuna hamayya? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna da ku masu sauraro kai tsaye, kana kuma mu dawo ga waɗanda suka yi saba shigowa cikin wannan zaure domin ba da gudunmawarsu kai tsaye akan irin maudu'an da muke tattaunawa da ku. Ku dakace mu.
Ya yi kiranmu mu zauna lafiya 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza da mata, ni kishin gyaran ƙasa.
Ina matasa, ku tsaya ku jiya, ilimi da sana'a kun jiya, zan manyan goba Najeriya. Mu matasa mu ne ginshikin 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa ta 'yan Najeriya, maza
Madalla, shirin Makomar Mu kuke saurara kai tsaye daga mita 97.3 zangon FM tare da ni Mustapha bin Adam, wanda kuma tuni abokan gwagwarmaya waɗanda suka saba shigowa sun shigo zauren nan domin ci gaba da gudanar da wannan shiri da kuma ba da gudunmuwarsu. Kai tsaye kuma za mu fara da Salisu Gambo da Tawul, musamman ma akan wannan batu na maudu'in da muka yi magana na yunkurin haɗewar ɓangarorin siyasa a nan jihar Kano. Shin wannan haɗewar tana da wani fa'ida ga siyasar jihar Kano? Sannan kuma menene makomar ita kanta siyasar jihar Kano? Sannan wanne darasi 'yan siyasa za su ɗauka akan wannan haɗewa da ɓangarorin jam'iyyu za su yi, wanda aka kwashe kusan kimanin shekaru 8 ana dambarwa, amma yanzu da ita ga wata buƙata ta zo ta ci karo da juna, mun samu maslahar da ana ganin cewa za a iya dawowa a zauna a ci tuwo a akushi guda ɗaya. Comrade Salisu Gambo da Tol, me nazarin ka ko kuma hangenka akan wannan batu?
Wato fa'idar wannan shine yana da fa'ida ta ɓangare guda uku: ta harkar tattalin arziki, ta harkar siyasa, da ta harkar kuma yara da suke tasowa waɗanda su ma za su yi koyi akan abin da suka gani. Idan muka yi waiwaye a dan tafiya akan abubuwan da yake faruwa, Kano ita ce ruhi na siyasa na arewacin Najeriya. Kano ita ce wacce ta kafa ɗamba wanda kuma idan aka ce a siyasance an yi abu a Kano, to shine arewacin Najeriya suke ɗauka. Kamar idan muka tafi tarihi, za mu ga cewa akwai lokacin da irin wannan abin ya fara ya taɓa tasowa a siyasance na cewa za a ba da 'yancin kai a lokacin 1958, lokacin da da 53, lokacin da Anthony Enahoro ya yi ƙoƙari ya je domin a ba su 'yancin kai. A lokacin sun yi haɗaka, haɗakar da aka yi da gabashin Najeriya da yammacin Najeriya, wato Inyamurai da Yaraba, sai suka haɗa kansu suka fitar da wata jam'iyya wacce ake ce da ita National Council of Nigeria and Kamaru. Wato wannan National Council of Nigeria and Kamaru ɗin sun nemo mutanen da suke can a yammacin Najeriya waɗanda suka haɗa boda da Kamaru ɗin nan, waɗanda suke ciki, waɗanda suke amfani da yaren Ingilishi a ƙasar Kamaru. Hakan ya sa shi Awolowo ya haɗo irin waɗannan mutanen. Mu kuma a lokacin ba a shirya ba. Shi Anthony Enahoro ya ta ƙoƙari cewa sai an ba da inci a lokacin. Mu kuma a lokacin su Sardauna da su Tafawa Balewa duk ba su shirya ba, saboda su sun yi tsarin su tun a lokacin 1944 ya zamanto cewa an fitar da gidan jarida wanda ya zamanto cewa tun 1859 ma Yarba suka fitar da gidan jarida wanda ake ce da shi Iwe Irohin da yaren Yarbanci, wanda ya zamanto cewa Nigerian Tribune ita kuma 1944 suka fitar da ita, wanda har yanzu Nigerian Tribune ɗin nan ta Yarbawa ce kuma tana musu aiki akan yadda ake tafiya. Bayan haka sai muka zo lokacin za a nemi independent ɗin nan. To a nan ne Kano, zan gaya wa mutane alfanun Kano da mahimmancin Kano a siyasance. A lokacin Kana suka nuna cewa ba su yarda da abin da zai faru ba. Saboda me? Saboda a lokacin suna ganin cewa don me za a ba da yanci, kuma idan aka ba da yancin nan kusan za ka ga cewa waɗanda za su amfana da yancin nan Yarbawa ne da Inyamurai, sai kuma mutanen da suka gayyato a matsayin cewa waɗanda zai zamanto cewa suna taimaka musu, misali kamar mutanen da suke gabashin Kamaru waɗanda ake ganin cewa kamar 'yan Najeriya ne, su ma a cikin Najeriya suke. To Allah cikin ikonsa sai muka zo muka fitar da wannan jam'iyyar ta siyasa wanda ake ce da ita Northern Congress, a Northern People Congress. Muka zamanto cewa a nan mun samu abin da muke buƙata. To akwai wani abu da ya taɓa faruwa a Kano wanda har yanzu tarihi ba zai manta da abin da ya faru ba a Kano 1953, akan cewa don me za a ba da yanci, kuma idan an ba da yancin nan siyasa za a yi. Idan an yi siyasa ba mu da wasu hazaƙaƙu ko kuma ba mu shirya ba, ba mu da wani fati wanda zai zamanto ya karɓi wannan. Sai aka yi Kano Riot. Kano Riot da aka yi 1953 an kashe wajen mutum 241, wanda a dalilin wannan sai ya zama faɗan ƙabilanci. Amma ulmun aba'isin yin wannan faɗan shine ba a shirya yin siyasa ba, za a ba da 'yanci. To a wannan lokacin muka ga cewa Kano sai ta karɓi wannan damar, har aka zo aka fitar da ƙungiyoyi su NEHU, Northern Element abin nan ɗin nan Union, aka fitar da su, ya zamanto cewa Kano ta zama ita ce madubin siyasa. Duk da ka ƙarshe dai su Abubakar Tafawa Balewa sun zamanto cewa sun haɗe da su da su Awolowo ɗin, sun fitar da wata jam'iyya wacce suka yi ta, aka narkar da Northern People Congress ɗin nan, aka narkar da ita ta haɗe da su wancan. Su ma su Awolowo ɗin sai suka ga cewa yana da kyau ya zamanto cewa sun watsar da waccan jam'iyyar saboda ta yi ma'amala da 'yan Kamaru, ya zamanto cewa ita ma aka mai da ita National Conventional of Nigerian Citizens, wanda ake ce da isa NCNC, wannan abin nan. To a lokacin tarihin Kano ya ɗauko asali, domin abin da Kanawa suka yi na ganin cewa za a ba da 'yanci har suka tada faɗa a Kano 1953 ɗin nan, ya zamanto cewa ko ina ana kallon Kano a matsayin matsaya ko kuma madubi na siyasar Najeriya. Sai gashi yau Allah ya kawo mu wani lokaci. Wannan lokacin shine tun lokacin da Allah ya ji kansa da rahama Malam Aminu Kano ya yi tarayya da Abubakar Rimi, su ma suka samu matsala a nan wajen. Tun lokacin aka fara samun matsalar siyasa a Kano. Muka zo aka samu matsala da Abubakar Rimi da Rabiu Musa Kwankwaso, an fara samun matsala ne tsakanin shi kansa a Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi. Aka zo aka samu matsala da shi kansa Abubakar Rimi da Rabiu Musa Kwankwaso. Aka zo aka samu matsala da shi kansa Injiniya Rabiu Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau. Aka zo aka samu matsala da Malam Ibrahim Shekarau da Abubakar Rimi. Aka zo aka ƙara samun matsala da shi kansa Abdullahi Umar Ganduje da Rabiu Musa Kwankwaso. To Kano ita ce ruhi na siyasa na Kano. Duk tattalin arzikin Najeriya da wani abu Kano ake kallo. Idan ka taɓa siyasar Kano, ka taɓa tattalin arzikin arewacin Najeriya, saboda murhu ne wanda yake tafiya da abubuwa guda uku: tattalin arziki, siyasa, aƙida. Idan ka taɓa waɗannan murhun gabaki ɗaya a siyasance, ya zamanto cewa ka yi wani abu, to dole makwabtanmu jihohin da suke kusa da mu su ma sai sun kwaikwayi irin wannan siyasar ita za su yi. Domin me? Idan ka taɓa siyasa na cin mutunci ko na zagi, to za ka ga sauran jihohi duk sun ɗauki wannan abubuwan sun ɗauka. Idan ka yi siyasa wanda za ka zamanto cewa siyasar ka islamiyyar ka ko addinin ka, to zai zamanto cewa sauran jihohi ga baki ɗaya sun ɗauka. Idan ka yi siyasa wacce kake nuna mutane cewa wane bai isa ba ko wane ba shi da mutunci, to wannan abubuwan za ka ga cewa sun taɓa zukatan al'umma. Yanzu sai ka ga cewa abin da yake faruwa, kamar yadda ka faɗa cewa yaya wannan abin za a kalle shi a matsayin mu masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum da muka kalli wannan abubuwan, gaskiya ni ina ganin cewa akwai wasu mutane waɗanda su kuma da abin suke cin abinci, wanda kuma sun rinjaye abin ko kuma ƙarfi, domin duk abin da yake faruwa kusan in ce akwai waɗanda suke zuzuta abin. Me yasa na faɗa haka? Musamman ma 'yan jarida sukan iya zuzuta wutar abin domin ƙara ƙaifin abin nan ɗin, maimakon ya zamanto cewa muna kallon makomarmu a addinance, al'adance, a yanayin zamantakewa na rayuwa. Su kuma sai suka zubarwa da kansu mutunci na tarayya su tsakaninsu. Bayan da za a yi mutum wani ya ce zai mai da shi kamar karas a cikinsu tsakaninsu fa, wani kuma ya zo ya ce zai maru wani. Ka duba kalmar ta yi tsauri.
Kuma ba kalmomi ne wanda a iya ka kamar na barkwanci na siyasa tsakaninsu ba.
Ai ya wuce siyasa wannan. In na ce zan mare ka kowaye kai, ai ya wuce siyasa. In na ce zan cinye ka kaman karas, ya wuce irin wannan. Abin da muke, idan waɗannan murhun ya zamanto cewa sun haɗa kansu a siyasance, siyasa da kake gani kame da ita kaman addininka, kame da ita al'ada ta siyasa da muke so, na baya muke dubawa yaya matsayinsu, yaya za su taso. Idan fa yaranmu suna kallon irin siyasar da ake tsakanin wancan gidan da wancan gidan, ko kuma aƙida da wannan aƙida, ai aƙida iri daban-daban ce. Saboda mun ga yanda misali yanda za ka kalli irin wannan abubuwan, kaga sai zamanto cewa wanda ake kallo cewa ba addinin ku, ko kuma in ce ba addinin ku ɗaya ba, ba tarbiyyar ku ɗaya ba, ba al'adar ku ɗaya ba, duk sai kun gama irin zubar da mutunci tsakanin ku Da al'ummar ku, domin me? Duk waɗannan jagororinmu ne na fanni guda uku: jagororinmu ne na addini, jagororinmu ne na siyasa, jagororinmu ne na tarbiyya. Idan har waɗannan mutane, gwamnonin nan tsofaffin nan, za mu kalle su a matsayin jagorori guda uku, don me za su tafi wajen wani wanda ba addinin ku iri ɗaya ba, ba mamaki ma ba addinin ku ba, ma akan Tinubu nake magana ba, tun a wancan lokacin ba al'adar ku iri ɗaya ba, ba yaren ku iri ɗaya ba, ba tarbiyyar ku iri ɗaya ba, saboda buƙatar kai ba buƙatar al'umma ba, sai zamanto cewa ku kaga wannan ya nuna cewa buƙatar kai ita ake fara kallo kafin buƙatar al'umma. Su kuma mutane da suke tarwar jiki akan wannan, za ga cewa kullum rufe ido suke yi a matsayin cewa ni mabiyi ne a wajen wane, duk abin da wane ya faɗa, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, dole haka zan bi, kuma haka zan kambama shi.
Kwamar, mu koma kan wancan maudu'i. Shin mu kalli menene makomar jihar Kano idan har aka samu wannan haɗaka tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, wanda an yi irin wannan haɗaka a makamancin ba a shekarun baya, wanda ana ganin cewa tafiyar bata nisa ba, tuni aka sauɗe, wasu masu suka canza jam'iyyu saboda wata buƙata. Shin kana ganin cewa wannan haɗewar za ta kawo wani sauyi a ɓangaren siyasar jihar Kano, a ci da jihar Kano ta fuskar ayyukan da al'umma za su gani, ko kana ganin haɗewa ce ta biyan bukatun wasu ɓangarori guda biyu wanda suke gani a da ba za su iya zama to a akushi guda ɗaya ba?
Gaskiya farko dai haɗewa ce ta biyan bukatu na ɓangarori guda biyu. Abin da yasa na faɗa haka, ba mutanen Kano ake duba ba, ko kuma ba jihar Kano aka fara kallo ba, buƙatar kai aka fara kallo. Ya zamanto cewa kowa ba zai yi nasara ba sai da wani. Shi yasa ita siyasa da ka gani an kirkirar ta ne saboda me? Saboda adawa. Idan ba adawa ba siyasa, ba inda za a yi one party political system. Amma mu haɗewarsu a wajenmu, mu ina ganin alfani ne a matsayin cewa dukkansu musulmi ne, kuma idan sun haɗe din zai zamanto cewa an daina koyi da irin siyasar da suke yi a sauran jihohi. Yanzu abin da zai faru kwanan nan, aka yi taron arewa, da aka yi taron arewacin Najeriya akan abubuwan da za su faru, sai zamanto cewa yau sai gashi ga Dauda Dare, ga Bello Matawalle sun haɗu suna gaya duniya cewa su ma ba komai a tsakaninsu. Kaga bai kamata bayan wancan dambarwa da ta faru a baya, ya kamata a ce tun kafin Dauda Dare da Bello Matawalle su fara yin wannan, ya fara zama to cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da shi da Dr.
bayan wancan dambarwa da
Abdullahi Umar Ganduje su ne ya zamanto cewa an yi koyi da ɗabi'unsu da yadda suke. Na farko abin da yasa duk Najeriya, ko kuma in ce ma in dai za ka ebi 'yan siyasa wanda ake cewa na gidi, waɗanda ake cewa cikakkun 'yan siyasa ne, sai ka sa waɗannan mutanen guda biyu a ciki. Kuma bayan haka ka duba cewa shekarunsu da mu'amalarsu da gogewarsu da siyasa, me ya kamata su generation ɗin bayan su ya kamata su riƙa dubawa cewa kar mu barwa abin da zai kar mu barwa yaran mu abin da zai zamanto cewa nan gaba siyasar ta ɗore. Yanzu kamar yadda na baka yawa, abin da na baka misali shine su ma ɗin da suka taso akan wannan, ai waccan siyasa suka gani gabaki dukkan su ƴaƴan daga ne, dukkan su, da shi Abban, da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwason, da shi Abdullahi Umar Ganduje, duk ƴaƴan dagace ne. Tarbiyya tana daga gidan dagace. Duk inda ka sani cewa masarauta, inda duk wani abu da ake buƙata na al'ada wanda yake tarbiyya za ta zo daga masarauta take zuwa. Amma ba buƙatar ku bata biya ba sai da wani abu ko kuma dalilin wani mutum ɗaya wanda kuke ganin cewa ƙabilarsa daban, ƙabilan mu daban gabaki ɗaya, saboda wata buƙata taku ta karan kanku shine za ku. Amma na sani idan sun yi da zuciya ɗaya, in Allah yadda Allah zai taimaka musu, wannan abun zai ɗore. Idan kuma sun yi ba da zuciya ɗaya ba, wannan abun za a gani cewa ba inda za a je. Ai mun ga siyasar cin mutunci da ta faru a kwanakin baya, wanda lokacin da mu namu ne ɗan arewa ne, Shehu Umar ya marigayi, Shehu Musa Yar Aduwa, Allah ya ji kansa da rahama, wanda aka riƙa hotonsa na kan jaki, ana cewa kan jaki, ana nuna kan jaki. Bayan haka mun ga lokacin da Rimu da ransa kafin ya mutu, Allah ya ji kansa da rahama, tsohon gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi, aka sa butun butumi a cikin makara aka riƙa yawo da shi ana cewa waye ya mutu mun huta irin wannan. Ya ilahi, mu yanzu da muka taso da irin wannan abun muka kalla, shi sa muke ba da labari. Shi sa koyaushe idan za ka yi abu, ka yi ƙoƙari ka rubuta sunanka da tawadar zinare, saboda me? Saboda na baya idan suka zo karantawa su karanta alkhairanka akan wannan.
To Kwamar Salisu Mubarak, bari mu juyo gare ka, tunda na ga Kwamar Salisu Gambo da Tol ya riga ya mana shimfiɗan kan wannan batu. Wasu na gani wannan maslahar kamar yadda a yanzu aka fara ba maslaha ce ta tsakanin su waɗannan jagorori guda biyu ta ƙashin kansu ba, maslaha ce ta buƙatar wani daga gefe guda wanda shi ne a ra'ayinsa ya ga ya kamata a yi haka, wanda yana da wata manufa ta wata buƙata tasa da yake gani idan aka yi haka shine buƙatarsa za ta samu biya. Waɗannan kuma sun ana ganin cewa tun a baya ba su sa buƙatun al'ummarsu a gaba ba sai buƙatun karan kansu, amma yadda yake yanzu ga buƙata ta wani jagora guda ɗaya ya kawo ya ce a yi wannan haɗaka. Shin kana gani idan aka tafi a hakan alƙiblar siyasar da aka san jihar Kano da ita za ta ɗore akan wannan turba ta ƙwato wa al'ummar jihar Kano yancinta, ko kuma zai zamanto wata kafa ce ta saryantar da haƙƙi na al'ummar jihar Kano ga waɗansu jagorori waɗanda ba ma a Kano suke ba, ya zamanto su ne suke da alƙiblar juya akalar siyasar jihar Kano?
To, Alai Mustafa, abin da nake so mutane su gane, shi ma jagoran da yake so ya haɗe kan manya-manyan jagororin siyasa na Kano, shi ma bukatarsa ba za ta biya ba.
Ta wace fuska kenan?
Ba lallai ta biya ba. Ina so in ɗan koma kaɗan in gyara wata magana da shi kuma da ta faɗa domin mutane su fahimta masu saurare.
Na'am.
Kware da gaske mutanen da suke mulkan mu suke zama gwamnoni 'ya'yan da ka ne. Amma Alhaji Abba Kabiru Yusuf shi kaɗai ne
ɗan hakimi,
ba ɗan dagaji ba.
Ɗan hakimi.
Shi kaɗai ne mutumin da ya zama gwamnan Kano kuma yake da kunne biyu a kansa. Shi kaɗai ne gwamnan Kano ya taɓa gwamna a tarihin Kano kuma wanda za ka iya mai da shi sarkin Kano.
Shi a gwamna ne yanzu.
Shi kaɗai ne ke da wannan tare. To saboda haka in muka ce 'ya'yan sarakai to ba laifi. Amma ko shakka babu 'ya'yan sarakai su suke mulkan mu, kuma abin da ya sa shine kusan sun taso sun ga sha'anin mulki a gidajensu. Kusan za a ga duk wanda ya taso daga gidan sarauta za ka waye gari ƙwarai da gaske yana son jagoranci, domin ita ce tarbiyyar da ya taso ya gani a gidansu, yadda ake kula da al'umma, yadda ake jagorantar jama'a, yadda ake kwato haƙoƙin jama'a, ake mai musu a hannayensu. Wannan magana da kai na cewa a tilasta jagororin Kano su zo su haɗe domin buƙatar wani babban jagora ko shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ta biya a 2027, ina sake gaya ma cewa buƙatarsa ba lallai ta biya ba. Magana ita ce jagororin siyasa suna sulhu ne akan kansu, ba wai a tilasta su zo su sulhu ba. Domin kai kanka Alai Mustafa in ka fita kai nazari za ka ga magoya bayan su ba kowa ba ne yake so shi kansa a sulhu ba. Su mutanen da suke ɗariƙar Kwankwasiya suna ganin cewa sun ci wahala shekara 8 suka yi suna shan wahalar gaske, suna fama, suna ƙoƙarin su samu mulki, su zo su ma su taka wato rawa irin tasu. Kuma sai waye gari bayan sun samu sun tsira, sai aka ce da su to ga wasu mutane wanda kuma suka shekara 8 su kuma suna gwangwajewa, sai aka ce a zo a haɗe da su, ma'ana a ci duk abin da aka samu tare. To saboda haka idan ka je ka duba mutanen APC za ga suna guna-guni, domin su suna da sama. Dan menene suna da mulkin sama za a zo su kawo saman tasu a tafi maiko, kuma a zo a raba da wanda yake ƙasa. Shi kuma wanda yake ƙasa yana ganin cewa ya samu mulkin sa na ƙasa da shi da jama'arsa, za a zo a yi shimfiɗa yanzu a ji daɗi, sannan za a zo a ce ƙasan ma sai an tsaga ta sai an raba ta. Saboda haka wannan su kansu magoya bayan su za ga muhawara ce mai nisa suke tsakanin su. Wasu na ganin cewa ba daidai ba ne abin da aka musu. Sannan su kansu jagororin ba su buƙatar su zo su haɗe yanzu a junansu, duba da irin abin da suka shimfiɗa a tsakaninsu. Saboda haka Kwankwaso baya buƙatar da sake haɗewa da Ganduje, Ganduje bayi da buƙatar da sake haɗewa da Kwankwaso, domin tafiyar ba za ta zo iri ɗaya ba. Idan ka duba ko da can a baya gidajen siyasa su da bambanci, domin shi Ganduje an ce ɗan santsi ne ko yana tare da marigayi a Abubakar Rimi, daga wannan gidan ya fito a jam'i wato a ɓangaren siyasa lokacin da aka tare aka PDP a 1998 lokacin da suka shigo. Saboda haka aka yi primary election, daga baya Kwankwaso ya nasara, wanda Kwankwaso ana ganin kamar ya fi ƙarfi daga tabo, daga ɓangaren tabo, ɓangaren sa Alhaji Musa Gwadabe. To saboda haka da aka zo sai aka ce to tunda kayi nasara, sai aka zo aka ce to a ɗauki Ganduje a matsayin mataimaki. Ya ɗauki Ganduje a matsayin, ba mamaki wata kila ba shi son ya ɗauki Ganduje ma ya zama mataimakinsa, amma saboda ana son a ɗinke baraka a zauna lafiya a jihar, tunda duk jam'iyya ɗaya ce, sai aka bashi mataimaki wanda ya takarar gwamna da shi wanda bai nasara ba. Kwankwaso sai karɓe shi aka cigaba da tafiya. Ganduje ya dinga biyayya, ya dinga biyayya, ya dinga biyayya, har kwatance ake da shi saboda tsabar biyayya. Ya zo ya samu dama ne ya zama gwamna, wanda shi kansa jagoran ake ganin lokacin da ya bashi takarar gwamnan ba so yake zama ɗan takarar gwamna ba.
Daman can wasu mutane suna ganin cewa Abba Kabiru Yusuf shine mutumin da ya kwanta masa a zuciyarsa na ya bashi akalan jagorancin Kano ya ci gaba da jagorantarsa. Amma saboda yana ganin cewa an haɗe maka kai, manyan 'yan siyasa musamman ciyamomin local government sun haɗe maka kai, kuma ana ganin suna ganin cewa su ba za su iya bin wannan tsari ba. Dole dole ya haƙura saboda an banka da Kwankwaso, ya ɗauki Ganduje a matsayin mataimaki, ya ɗauki Ganduje a matsayin ɗan takarar gwamna a wancan lokaci. Saboda haka Ganduje ya zama ɗan takarar gwamna, aka shiga zaɓe, Ganduje ci gwamna. Yana kulle a zuciyarsa cewa jagoran da ya ɗauke shi ba su yake ci zaɓe ba, kuma mutanensa da suke gindin Ganduje suka fahimci cewa wai ba su yake ci zaɓe ba. Kaga tun daga lokacin fitina ta fara. Aka zo aka shiga zaɓe, aka ci zaɓe, ana tafiya ana tafiya ana tafiya, dole rabuwa ta zo ba a yi nisa ba. Jagora ya ja gefe, Rabiu Musa Kwankwaso su ma suka ware suka koma gefe. Tun daga lokacin ake dambarwar siyasa. Dole Rabiu Musa Kwankwaso ya hakura da jam'iyyar APC a wancan lokacin ya fita, saboda zaman su da gwamna ba zai daɗi ba, saboda jam'iyyar APC tana cewa gwamna shine jagora a wannan jihar. Saboda haka Rabiu Musa Kwankwaso ya gama bai da jagoranci, dole ya hakura. Kuma mutane suna wani tunani daban. Alai Musa fa, ana cikumar jagora Kwankwaso, ana cikumar jagora Kwankwaso da cewa ko da yaushe yana yawan canja jam'iyya. Ni a fahimta ta, ai rashin fahimta ne ya kawo mutane suke wannan tunanin. Canja jam'iyya yana da alaka da abu guda biyu. Alai Mustafa, shine wato kula da muradin mutanen da suke yadda da kai, zaka kare musu muradin su, sannan taka buƙatar a matsayinka na jagoran siyasa. Dole sai ka duba wannan. Idan mutane suka baka amanar a kula da su, sai ka shiga wani guri na rintsi na siyasa da kake ganin ma'amalar su za ta yi rawa ko kuma buƙatar su ba za ta biya ba, dole za ka fita. Kaga misali a 1989 zuwa 1993 Rabiu Musa Kwankwaso yayi abin da ake kiranta SDP, Social Democratic Party. Daga nan 1998 zuwa 2000, ka gane, da 14, Rabiu Musa Kwankwaso ya yi jam'iyyar PDP. 2014 ya shi, daga 2014 ya yi jam'iyyar APC zuwa 2018, inda ya fita ya sake komawa jam'iyyar PDP daga APC. Daga nan ne ya fita 2018 zuwa 2022 yana jam'iyyar PDP, ya fita ya ɗauko sabuwar jam'iyyar da ake kiranta NNPP. To wannan duk lokacin da kaga ya fita, wata buƙata ce da yake ganin ta mutanensa ba a kare ba ko ba a bashi kariyar da yake buƙata ba, saboda haka zai fita. Wannan ƙwarewa ce da salo irin na siyasa irin nasa. Kuma duk lokacin da ya fita sai kaga buƙatar tasa tana biya, saboda da jejjeniya yake zuwa, kuma mutanensa yana samar musu makoma mai kyau. To saboda haka za ga wannan batun da mutane suke ganin wannan ba za a kira su tsilla-tsilla ko rashin fahimta ko rashin focus a siyasa, ma'ana rashin sanin inda ka dosa a siyasa. Saboda haka buƙatar tana biya. Yanzu kuma ana tsammanin cewa zai koma jam'iyyar APC, wanda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce a zo a yi sulhu, a zo a haɗe a jam'iyya ɗaya. Na farko dai Alai Mustafa, za ka kashe opposition a siyasa. Duk Najeriya ban gama halukin da ya ci gajiyar opposition ba, ma'ana hamayya, irin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Ta wace fuska kenan?
A domin shi tun taso wasu ai hamayya yake har sai lokacin da aka jam'iyyar APC wanda ta zo ta kafa mulki. Shi jagoran adawa ne. Saboda haka duk Najeriya kuma ba wanda ya fi Bola Tinubu ƙwarewa akan hamayya, ni a fahimta ta.
To kuma da
To saboda haka jagoran hamayya ne wanda ya fi kowa sanin ciwon hamayya, yanzu baya so a yi masa hamayya, yake son ya maida Najeriya kamar da ake zargin sa a one party system, wanda kuma ba zai taimaki Najeriya ba, ba zai taimaki demokaradiyya ba, kuma zai kashe wato ayyuka ko cin moriya da jama'a suke yi a demokaradiyyance. Wannan ba daidai ba ne, domin idan ka ce yanzu a Kano Rabiu Musa Kwankwaso jagoran NNPP, jagoran siyasar Kwankwasiya, ya zo ya haɗe da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to ka gaya min, ai ka kai Kano ta koma one party system, ma'ana jam'iyya ɗaya a Kano. Ina adawa take? Wai me yake sa a Kano muke cin riba siyasa ne? Ai zafin adawar mu, gwargwadon zafin adawar ku a cikin jiha shine gwargwadon cin moriyar ne moriyar siyasa ku a wannan jiha. Saboda haka kisa zaka ga a Kano ko baka ƙaunar Allah, in ka karɓi mulkin Kano to sai kai aiki. Me yasa za ka yi aiki? Saboda zafin adawa. Ita fa Kano ba a hutun siyasa. Adai Musa ba ka sani, jama'ar mutanen Kano sun san ba a hutun siyasa a Kano. Yanzu ka ga daga gama hukuncin kotu ai an tafi 2027 har an ɗora ta.
Saboda haka kawai in ka ga mutum ya huta a siyasar Kano, ko dai bai da lafiya ko bai da rai. Amma tazarci ake yi. Kuma me ya kama mana wannan shine iya siyasa, abin da ake kiransa political consciousness. Ka gane ko? Fahimta irin ta siyasa da muke da ita, kuma ita ta sa muke cin moriyar siyasa. Dole za a zo a yi mana aiki. Ka gane? Kuma mu ci moriyar da muke da buƙata. To saboda haka ni a gani na Bola Ahmed Tinubu yayi kuskure na tilasta jagororin da su su wannan sulhu, domin ba wanda yake so ya sake haɗuwa da ni, babu shi ko a cikin su. Ina gaya maka, babu wanda yake fatan ya sake haɗuwa da
Mu kalli su jagororin a karan kansu, ma'ajiyin shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ake zargi shine yake da hannu a wajen wannan sulhu. Dukansu su ba su da wani abu da za su iya kalla a matsayin al'ummar jihar Kano, a matsayin su na shugabanni jagorori wanda za su iya zamantowa alƙibla a al'ummar jihar Kano, wata alƙibla da za su dora al'ummar jihar Kano, sai wani daga baya ya hango wani abu da yake ganin cewa shine ya kamata su yi, ya kamata a ce sun yi shi.
A'a, to ai shi da abin da nake gaya maka, wato ita Kano baka taba dunkule ta ta zauna a guri guda ɗaya ba kuma a malli ɗaya. Ba na mantawa, na taba zuwa Abuja yau shekara 10 da ta wuce. Na je na haɗu da Lami ɗan Adamawa a lokacin a gidansa da ke Abuja. Saboda haka sai muka kawo wani proposal da muke so, a lokacin ana rikici a jihar Adamawa. Muke son mu shiga ciki a kawo daidaito, jihar Adamawa ta ɗinke ta zama guri guda. Yake gaya mana cewa a tarihin Arewa, Arewa bata taɓa haɗuwa a guri guda ɗaya ba, muhalli ka ce an haɗu guri ɗaya abu ɗaya ake yi. Yace ba wanda isa ya haɗe Arewa. Mutum ɗaya wai ya kawo tsari ya ce ya haɗe Arewa, ya ce babu. Amma Arewan idan lokacin da ya kamata ta haɗe ya zo, da kanta take dunkulewa ta haɗe ta abu ɗaya. Zan baka misali, lokacin da za a kada wato Goodluck Ebele Jonathan, mutanen da suka fi ƙoƙarin kada shi ma a cikin jam'iyyar su suke, kuma yan Arewa ne. Duk national chairman ɗin da ya ɗauko Bamanga Tukur ya kawo shi. Ya fahimci aka tafi aka tafi, ya buganci Bamanga Tukur ma ne ma yake kare shi, ya ture Bamanga Tukur, ya ɗauko Adamu Mu'azu, tsohon gwamnan Bauchi, ya sake kada shi. Still dai Adamu Mu'azu ya ba ta canza ni ba. Dole dai sai da Goodluck Jonathan ya tafi, saboda lokacin mutanen Arewa sun haɗu cewa kowace jam'iyya sai za ta zo ya zama to cewa lalle lalle ɗan Arewa ne zai mulki Arewa. Saboda haka a kowace jam'iyya suke sun yi wa Arewa aiki, kuma mulki ya dawo Arewa, arewacin Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ba ka zuwa yanzu ka fito da wani salo. An gane ko? Yanzu mu masu nazari muna ganin cewa kusan shari'un da aka yi a kotun koli kamar ba shari'a aka yi ba, masana aka yi kafin a shiga kotu. Mu shine fahimtar mu.
A zargi kenan.
Ban face fahimtar mu ta zama gaskiya ba ko daidai ce. Amma ni abin da na fahimta da ire-ire na sun fahimci cewa sulhu aka yi kafin a shiga kotu. Dama ka san barista yana nan ya gaya ma
Ba tsarin kundin mulkin shari'a aka ba kenan, idan na fahimce ka.
Da shi ne mu abin da muka fahimta. Amma na gaya maka fahimta ta ba lallai ta zama daidai ba ko ta zama gaskiya. Amma ni abin da na fahimta shine sulhu aka yi kafin a shiga kotu.
To dama Allah kuma a kundin tsarin mulkin na an ce akwai wani sashi da yake nazari idan ya aka ga abu da akwai rudani zai iya haifar da matsala, za a iya kauce masa domin zaman lafiya.
A ni ba lauya ba ne, amma ban taba gani ba. Ni ban taba gani ba, ban kuma taba karanta ba. Amma dai for the first time, karo na farko, Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana sulhu kafin judgment na kotun koli. Ni haka da fahimta. Ka gane ko? Saboda haka ya ci sulhu dan ya haɗe dan muradinsa na siyasa. Ya kawo wani tsari na cewa a sulhu kafin a shiga kotu. Kuma wannan shi aka yi. Abin da yasa muka yi da shi aka yi. Yanzu gashi muna sake samun interpretation, abin da bature ke kiransa further interpretation.
Kuna ƙara samun ƙarin haske akan wancan Da kuke.
abubuwa suna sake bayyana domin me? Yanzu gashi nan guraren da aka sake tabbatar musu da ake ganin za a iya karɓar zaɓen su a kotun koli, yanzu gashi an dawo suna nema su haɗe da jam'iyya mai mulki. Wannan shi ya tabbatar maka cewa ba a bar shari'a ta yanke ta ba. Idan ta yanke ta, to don me zaka biyo su? Ka ƙyale su a jam'iyyar mana. Tunda tabbas by doka ko ce by law ko a bisa doka cewa su suka ci zaɓe a kotun koli, kotun koli ta yarda cewa su suka ci zaɓe.
Ka ci zaɓe.
To don me za a biyo su a lallaba? Na farko in shugaban ƙasa ya ce a sulhu, shi da ba ɗan jam'iyyarsa ba. Ka gani ko? Kuma sannan ya ce a gaice su ga jam'iyyar da watakila ba su da sha'awar su shige ta. Wannan shi da tabbatar maka da cewa sulhu akai, amma ba hukunci akai ba. Duk da barista yana nan kafin ya tafi ya ce mana kotun koli ko Supreme Court ana kiranta court of policy. Ka gane ko? Kotu ce ta policy. Duk da na san cewa tsarin yanke hukunci na shari'a, kana ji ko? A tsarin yanke hukunci na shari'a, farko kotu tana kallon abin da ake kiransa national interest, ma'ana muradi irin na ƙasa. Idan hukunci zai zamanto cewa zai taɓa zaman lafiyar ƙasa, bai halatta a taɓa shi ba, domin zaman lafiyar ƙasa gaba yake da kowane mahalukin mutum ko kowace irin jam'iyya. Ka gane ko? To saboda haka kotu na kallon wannan a matsayin first priority ko kuma top priority. Ka gane ko? Wani muradi mafi girma.
Da za ta kalla ta yanke hukunci domin a ci moriyar abin da ake so a ci moriyarsa.
Haka.
Ka gane ko? To saboda haka in an yi haka ne akan wannan dan saboda national interest ne, aka ce Abba ya ci zaɓe, aka tabbatar masa da zaɓensa, aka ce Dauda Lawan ya ci zaɓe na Zamfara, aka tabbatar da zaɓensa. To dan me isa za a biyo shi kuma jihar sa a ce ana neman ya shiga cikin jam'iyya wanda bamu taɓa ganin irin wannan ba? A ƙyale shi mana in yi ra'ayi ya samu shugaban kasa ya ce yana so ya shiga. Dan me za a biyo? Saboda aka sai muke ganin kamar sulhun da aka ce an yi kafin a shiga kotu, hakika sulhun aka yi, domin ga bayanai suna sake bayyana na cewa sulhun aka tabbatar. To kuma Alai Mustapha, saboda buƙatar shugaban kasa shi kadai, ka zo ka ce za ka haɗe jiha irin ta Kano ka dunkule ta guri ɗaya.
To Kwamar, kafin mu je ga Kwamar Haruna Wakili, a naka nazarin kana gani duk da wannan an samu wannan cikumar ɗa tsakanin waɗannan jagorori guda biyu, idan aka tafi a turbar da ya dace, haɗakar ta waɗannan jagorori zai haifar wa da siyasar jihar Kano ɗa mai ido, ko kana ganin cewa ba za tafiyar ba za ta nisa ba, za a samu faraku kamar yadda aka yi a kwanakin baya?
A'a, ai ba za ta yi nisa ba, domin daga kuna gurin magoya bayan su za ka gane cewa tafiya ba za ta nisa ba, domin shi magoyin baya da kake ganin sa kana iya gane zuciyoyin jagorori daga magoya baya idan ka zauna da su. Idan magoya baya, domin ne kai ka san magoyin baya ai umarni yake karɓa, musamman a tradition na siyasa irin na Kano, ma'ana a ɗabi'ance na siyasa irin na Kano.
Haka.
Duk inda ka ji magoya baya yana faɗar wata magana, ni na jiyo magoya bayan jam'iyyar ANPP da suka ji wuya suna cewa mu gwara a bamu zaɓen namu ko jam'iyyar APC ma nan kowa a gaya mana ma mu kowa. Kaga jagoransa in a farko ya ce ya yi sha'awar APC zai koma, magoya bayan ba za su fahimce shi ba, su yi mutu irin na siyasa. Amma da aka matsa su a kotu suka ci matsa.
Sai da aka samu wannan
Da ɗan jam'iyyar NPP ya ɗauka a shiga, in aka shiga zaɓe, in aka ci zaɓe kawai an ci zaɓe.
a hange irin naka kenan. Na'am.
Shi bai fahimci akwai kotu ba. Ka gane ko? Da aka shiga kotu ta tribunal kaso na farko, aka ce da shi bai ci zaɓe ba, ya faɗi zaɓe. Ya sha jijjiga irin ta siyasa, wasu suka kasa bacci, wasu ma suka suma, wasu suka farfadiya. Ka gane? Aka sake koma kotu ta biyu, aka sake cewa sun fada zaɓe. Magoya bayan da kansu sai suka dawo suna cewa da Allah abu tsarin da shugaban ƙasar nan yake so, kar a ƙwace mana zaɓe. In ma jam'iyyar APC za mu koma, a je a yarjejeniya da mutanen nan. Ai kaji wani ɗan kilif kilif yana yawo, wasu ma daga cikin magoya bayan suna cewa ko kuɗin Kano zai ƙare, a ba da kuɗin Kano nan mana a karɓo mana zaɓe.
To,
Mu shekara mu takwas muna azumi, azumin nan in aka ɗaura a ƙara shekara ɗaya za mu iya mutuwa.
a bisa zargi kenan ko kuma?
Ka gane ko? Shekara 8 kana azumi, a sake ɗaura ma shekara ɗaya, ai sai mutanen su fashe maka. Ka gane? Ba su ƙara binka ba, domin da Rabi'u Musa Kwankwaso bai tsallake wannan sadadi na siyasa ba, ina gaya maka sai ka je da ganin jar hula a Kano da wahala ga ganta. Zo ka san dalili, yan buƙata sun cika shi dama, wanda suke ganin daman a gejinsa shi a tarihinsa a siyasa a yadda muka gani daga 99 zuwa yanzu, idan ya faɗi zaɓe sai ya shekara 8 yake ƙara karɓa. To kuma ya shekara 8 a baya, ya sake dawowa da kansa, ya sake ɗorawa. Yanzu ya sake shekara 8 ya kawo sirkinsa Abba Kabiru Yusuf wanda yake auren ƙasa ƴan wasa.
Ya tsora.
Yanzu ya zama shi da gwamnan Kano saboda amincewa da ya da shi cewa zai ɗora daga inda ya tsaya ko zai yi abin da ya ce. Kuma wannan dalili na kawo sirikinsa da ya yi a baya yana ɗaya daga cikin abin da isa a 2019, 2019, manya-manyan jagorori da suke gidansa suka fashe masa. Domin akwai wani jagora da yake cewa ai da mun ɗauka tafiya ta amana ce, amma daga baya sai muka fahimci ashe tafiya ta sirkai ce, ashe sirki ya kowa amana shine akan gaba, shi ake ɗorawa. To saboda haka gama da sirkansa guda biyu da kowanne yanzu yake da madafun iko na siyasa da aka zaɓe shi, ɗaya ɗan majalisa, ɗaya gwamnan jihar Kano. To saboda haka yana da wahala ka iya fahimtar da wancan da ya fahimci haka cewa tafiya ba ta sirkai bace ba, ragowar mutanen yan rakiya ne, ko a'a ana buƙat ana gabatar da sirki kafin wancan.
Kai ma wala Allah a taka fahimtar kenan kwamar shi sa ke tunanin haka.
Misali na a to ai dama ni na ga maka fahimta ta nake ga maka, amma ba lalle fahimta ta ta zama gaskiya ko ta zama daidai ba, amma ina gaya maka abin da nake fahimta a cikin tsarin siyasa da yake tafiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka jihar Kano ka tso da Ganduje, yanzu akwai mutanen da sun fara magana cewa PDP za ta iya tashi a Kano, don ka san da ta mutu tunda Kwankwaso ya mata shaƙa ya mata damƙan manya ya kai ta ƙasa.
Haka.
Ai PDP ba ka jin tana numfasa yadda ya kamata. Amma a wannan auren
Na ji ma wata ƙungiya da suka fara haɗa auren, wai suna kiransa wai auren mutu'a na siyasa tsakanin ɓangaren Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi Alhaji Atiku Abubakar.
wanda yake PDP, to ai kaga wannan ba laifi. Yanzu ko a America ai ana wannan tsarin.
Mu a nan in kai sai a ce maka kai antifati. Ai rashin wayewa ce da rashin fahimtar siyasa ya sa mutane suke fahimtar wai antifati shi. Bari in baka misali guda ɗaya can a America wanda kowa iya siyasa.
To, iya misalin zan iya baka dama domin lokacin ka shiga.
To wanda kowa iya siyasa, akwai Colin Powell wanda shine baki na farko a tarihin America a matsayin sojan ɗan siyasa da ya fi kowa tasiri a tarihin America.
Na'am.
Na farko, ka gane, ya yi National Security Advisor a America wanda shine na 15 a 1987 zuwa da 89. Sannan ya yi, wato shi ne baki da farko a tarihin America da ya Secretary of State, ya yi daga 2001 zuwa 2005. Kuma shi ne mutumin da aka tsaida, ka gane ko, lokacin da Barack Obama ya fito ya ce shi Barack Obama zai zaɓa na jam'iyyar ne Democrat, kuma yana ɗan jam'iyyar Republican. Kai shi ba barin gaya ma, saboda farin jinin da yake da shi, a 1996 shi ne mutumin da ake ganin zai ci zaɓen Amerika da ya tsaya takara a Republican, domin duk ƙuri'u na Amerika da statistics ya nuna zai kada Bill Clinton. Amma ya ce a lokacin sai withdrawing, sai ce ya fuskanci cewa wannan ba shi ne bukatarsa ba, da shi ne zai zama baki na farko ba Barack Obama ba a matsayin shugaban ƙasar Amerika. Amma ya withdrawing saboda farin jininsa. Shi ne mutumin da yake aikin soja a Amerika, jam'iyyu Democrat da Republican suke ta neman sa a matsayin ya tsaya musu takarar shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa Amerika saboda farin jininsa. Amma ya yi abin da a Najeriya ake kiransa antifati, kuma yana Republican, kuma da ya mutu an masa abin da ake kiransa state funeral saboda girmamawa a Amerika. Dan ɗan Republican ba su taɓa ci kuma da cewa ya yi violating constitution na Republican ba, ko bai bi kundin mulki ko tsari na jam'iyyar Republican ba. An yarda cewa ya yi daidai, domin shi a fahimtarsa, a yanda ya fahimci Amerika, a ilimin da yake da shi na Amerika, wanda ya riƙe wannan mukamin da na gaya maka, an yarda cewa duk abin da ya ce zai yi buƙata ce ta Amerika, ba bukatarsa ba. Saboda haka shi a lokacin wanda jam'iyyar, ka gane ko, wannan talayar a John McCain talayar, wanda war veteran ne Navy na Amerika, yana ɗaya daga cikin mutanen da aka kassara maka kafa a Vietnam saboda ya ki faɗa sirrin Amerika. Shi yasa tun da ya shiga sanata Amerika ba taɓa voting ɗinsa out ba, bai taɓa wata ba a tarihin Amerika. To amma duk da haka, a matsayinsa shi ma na soja, ya kalle shi ya ce ba zan yi John McCain ba saboda bai dace da national interest ko muradi na Amerika ba. Barack Obama na jam'iyyar Democrat shine wanda ya fi dacewa da ra'ayi irin na Amerika don Amerika ta zauna lafiya a lokacin, kuma yayi ya zauna lafiya. Amma kai a Najeriya ta ce da kai ne kayan antifati. To saboda haka don ka ɗauki Atiku Abubakar misali, ka haɗa da jam'iyyar APC ko Murtala ko waye ko Gawuna, ka yi daidai a tsarin siyasa na duniya ma haka ake conventionally a America da na baka misali. Amma a Najeriya saboda rashin wayewa ta siyasa ta da kai ka ce antifati. Bari in gaya maka wata da ɗaya, kana da minista yanzu na tarayyar Abuja, na birnin tarayyar Abuja, wanda ake kiransa Wuce, ai har yanzu dan PDP ne, kuma yanzu minista ne a jam'iyyar ne APC, kuma ya fita ba, kuma yanzu ma yana shirye-shirye, ka gane ko, a jam'iyyar APC yana warming up, abin da wanda suke cewa yan suke cewa warming up, Yana motsa jam'iyyar ta PDP, kuma har yanzu a dan PDP ke kiran kansa, kuma bai fita ba.
Na'am. Na'am. Yana motsa jam'iyya.
To saboda haka ya kamata mutane su fahimci cewa akwai lokacin da ake fita ake kallon ƙasa sama da jam'iyyar siyasa ko sama da wani guri, kuma ka tsaya a cikin jam'iyyar ka baka fita ba, amma ka ɗauki tsarin da ya ci karo da jam'iyyar ka saboda kana ganin jam'iyyar ka kamar ta ɗauki layi na son zuciya, ko kuma an yi wani abu da bai dace da ƙasar ba ko zaman lafiyar ƙasar ba.
Ba jam'iyya ba. Idan na fahimci Kwamar, kana gani hakan ne cancanta a ce su waɗannan jam'iyyu guda biyu da suka zo suka yi haɗaka a yadda ake tunani za su yi haɗaka yanzu, musamman ma jam'iyyar NNPP, kana gani wannan tsarin ya kamata a ce ta ɗauka ba ta rake ta koma cikin jam'iyyar APC ba?
Wannan siyasa. Kwarai da kayan ta haka yayi daidai, saboda burin gaya ma tsarin da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake yi na ya ci zaɓe cikin ruwan sanyi a 2027 kamar yadda ake zargi, kuskure ne a tsarin siyasar Najeriya. Kuma wasu manya a Najeriya sun fara masa wuri ko sun fara jamar kunne irin na siyasa cewa kar kai ƙoƙarin mai da Najeriya jam'iyya ɗaya saboda buƙatar ka, saboda kai ka ci moriyar adawa kuma ba ka san ai maka adawa, kuma adawa ita take sa demokaradiyya ta zauna da gindinta.
Gargaɗi.
Kana so yanzu idan ka haɗe Ganduje da Kwankwaso a Kano, ka gaya min wa zai ƙara fitowa takara yanzu? Su wa suke da mutane yanzu? Da 'yan gida ɗaya ne, ka gane ko, rashin fahimta ta siyasa yasa suka dare. Darewarsu sai ta kawo maka amfani a siyasa, domin ita adawa ita ce siyasa, adawa ita ce gishiri na siyasa. Kana ɗauke adawa to ka kashe gishirin siyasa, kamar a baka abinci ne ba magi, ba albasa, ba gishiri, ba mai, a ce da kai kaci, ina ga sai da ka ci shi kamar magani.
Salam. Kaga ɗanɗanon kamar zai armashi ba.
To haka take. To ni ina ganin da Bola Tinubu zai ji shawara ta yanzu, da ya ƙyale Kwankwaso a jam'iyyarsa ta NPP, kuma in dai mun yadda Alhaji Abba Kabiru Yusuf shi ya ci zaɓe, kuma kotun koli ta tabbatar da shi shi ya ci zaɓe, dan Allah dan Annabi a ƙyale shi ya zauna a jam'iyyarsa ta NPP, sai dai in shi ya ga dama Ya ce yana buƙatar APC. Amma wannan abu da ake yi na mai kama da tilas na cewa dole Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya dawo jam'iyyar APC, kamar yana nuna ni a fahimta ta, ina so in gamsu cewa Alhaji Abba Kabiru Yusuf ko a kotun ma alfarma aka masa.
To Kwamar, bari mu je ga Kwamar Haruna Wakili. Lokacin namu tuni ya riga ya ma fara ta. Kwamar Haruna Wakili, Kwamar Salisu Mubarak ya riga ya fito da abubuwa kamar yadda Kwamar Salisu Gambo da tuni. Misali mu kalli a ita maganar wannan haɗewa ta ɓangaren ita jam'iyyar a NNPP ɗin. Waɗanne abubuwa ne kai kake tunani cewa ya kamata a ce ita gwamnatin yanzu ta fi mai da hankali a kansu, musamman magana ta shi Salisu Mubarak da ya ce kamata ya bar su su zaɓi ra'ayin kansu, ba wai magana ta tilasta su ba, domin akwai wasu sharuɗa wai da ake cewa an saka na waɗanda su ne matakan waɗannan sulhu da za a yi ta narkewa waɗannan jam'iyyu. Akwai magana ta rabon mukamai, rabon kwamishinoni, rabon kujerun shugabanci na ƙananan hukumomi da za a yi nan da wasu 'yan lokuta. Kana gani irin waɗannan abubuwan shine ya kamata a ce ana yi don demokuraɗiyya ta zauna da kafar ta, wadda tun da lokacin da aka ce an kafa demokuraɗiyya a Najeriya har yanzu langa take yi da kafa ɗaya? Ko kana gani cewa idan aka fito da wani tsari wanda ba wannan tsarin da su a yanzu suke kai ba shine wanda demokuraɗiyya za ta zauna da kafafunta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ka san Alai Mustapha, kamar yadda aka yi zargi cewa akwai sharaɗai guda 17 wanda aka ba shi gwamna kafin a ce an tabbatar mai da nasararsa a kotun koli. Wannan zargi ne wanda ake faɗa, wanda ciki shine ake ma maganar yadda za a zo a raba mukamai na jiha da na state da na federal, watan gwamnatin tarayya. Akwai mukamai waɗanda su 'yan jam'iyyar APC sun yi wahala dare da rana sun kawo wannan jam'iyyar.
Haka.
A ƙarshe suna tunanin akwai sakamako da ya kamata a ce by now ma a ce sai na hannunsu, watan na raba mukamai. Sai gashi daga Kano ina jin banda mukami bai wuce guda biyu zuwa uku, su ne mukaman da shi Bola Ahmed Tinubu yayi, ko ba za su kai dai guda biyar ba, wanda ashe yana da wani abu su a tunanin 'yan jam'iyyar APC a zuciyarsa waɗanda yana so ya haɗe su da wasu wannan wahalar da suka kamar yadda ya faɗa maka, a ƙarshe a zo a raba da wanda bai je yaƙi ba a matakin federal. Wannan a tunanin duk wani ɗan siyasa wannan ya fi romo. Shi kuma na ƙasa su ma suna tunanin ai a nan sun gama cin wahalar su kamar yadda ya gaya maka. To kaga wannan abu ba zai haifar wa da siyasa ɗa mai ido ba, domin shi a siyasance ba za ka taɓa tilas ba, shine daɗinta abin da kuma ya bambanta ta da mulkin soja.
Sai ka ba kowa ra'ayinsa na kundin tsarin mulkin ƙasa ba shi.
Yawa, duk mutumin da kaga ya zo wajen ka koda yana ma biyayya, to ra'ayin kansa ne ya ga dama ya biyo ka kuma ya ma biyayya. Da karen da ya ji wannan abin ba zai ci gaba da ma biyayya ba, zai haƙura da tafiyar ka, ya je ya kama tafiyar da ya ga ta dace da shi. Wani kuma baya kaga ya haƙura da siyasa in ma ba zai iya zuwa wani waje ba. Ai haka ake kuma siyasa duk duniya ba tilasawa. So amma ita ce abin da ya bambanta soja da demokradiyya. Shine dalilin da yasa yanzu haka kake ka kawo mu gidan rediyo muke faɗar ra'ayinmu abin da muka fuskanta, wanda a harkar soja ba za ka ga wannan ba. To wannan abu na magana tilastawa, ka je ka bi shafukan dukkan wayannan magoya bayan biyu a kafafen yada labarai na zumunta, za ka ga cewar ainihin abin da yake zukatan magoya baya, za ga cewa su daga ɓangaren Kwankwasiya suna da yawa suna sokan lamarin, haka daga ɓangaren Gandujiya din ko APC din su ma suna sokar wannan lamarin, domin abu ne wanda ko da yanzu an yi wa shugaban ƙasa cewa an yadda an haɗe, to lumbu-lumbu ne, lumbu-lumbu ne, lumbu-lumbu ne wanda ba za a tabbatar masa da ba an karɓi wannan abu ko ba karɓa ba sai ya an shiga zaɓe na 2027. Idan ya ga sakamakon da ya fito, to lokacin zai yarda da cewa a wannan haɗakar ta masa amfani ko ba ta yi masa ba. Kuma abin da baka sani ba na rashin dabara shi na ko kuma rashin masu bashi shawara shi shugaban ƙasa, Yanda za a yi mutumin da ka shiga zaɓe ya yaƙe ka, yanzu buƙata ya ga zai tafi halaka, in ka miƙa masa takofi kama zai fito. Da ya fito, mutumin da ya ce ma baya son ka a lokacin da baka da dama, yanzu ya ga cewa saboda kana da wani ƙarfi wanda za ka yi masa ba zai taɓa son ka ba. Kuma at the same time, a lokaci ɗaya kuma, shi mutumin da ya ɗauko ka tun ba a iya ɗauko ka, ya yi baƙin jini, ya yi komai, yanzu kawo fantar da shi. Muna in ka tafi tarihin siyasar Kano daga 99 zuwa yau, akwai wani gwamna, ba zan faɗi sunansa ba, wanda ya irin wannan siyasa. Ita ce ake cewa jifan gafiyar kwaidu. Kana da ta hannunka, dogon ka yanka, ka gasa, ka sa magi, ka ci, sai ka hango wata.
Sai kai
Ga ta can, kana yi amfani da ta hannunka ko sai ka jefa.
Don ta bugo wacce.
Wajen ta bugu waccan, kana jefa sai suka gudu gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen sakamakon mu a matsayin mu na mazarta siyasa. Mu shine abin da muka ga Bola Ahmed Tinubu yayi, domin dukkanin wannan ƙwaya biyun ba zai samu sakamako daga wajensu ba. Su na ƙasa ne ba su ne suke yin aiki ba daga can Kwankwasiya din misali, su ne ake ce ma duk abin da aka baka na aƙida, ka je ka shiga cikin su ka ji. Za ka ji suna ce ma ko an yi wannan auren, idan aka zo zaɓe, ko da Madugu bai tsaya zaɓe ba, za wallahi sun matallahu a ciku zami.
Za su zaɓi shi.
Ba zaɓe mutum ba.
Duk da wannan alfarma da ake tunani ya musu.
To ai Misali yanzu wannan alfarma da aka yi musu za ta ba su buhun shinkafa ne?
Haka fa.
Buhun shinkafa lokacin da yawa 20,000 ne. Yau kuma ana ce ma an siye shi 70,000 har da ɗaya.
Haka fa.
Waye ya jefa su a wannan bala'i?
Ga dala ta tafi kusan
Mai misali, man fetur lokacin da ya hau nawa ne? 200 da nawa ne? Eh, 220. Yanzu yana nawa? 600 nawa?
Da ɗoriya da 70.
Dala lokacin da ya hau tana nawa? 500 da wani abu. Yau tana nawa? 1,200 da wani abu, da 500 da wani abu. Eh, so waɗannan abubuwan duk abin ai ina za su koma? Ai za su koma ne ƙasa. Su suke jin wannan sakamakon. Akwai wani wajaje mu kasancin da mun shiga cikin jama'a mun gani, akwai wajen da tun ba yanzu ba, tun kafin wannan mulkin, idan ka je ka ce musu ma su yi APC, sai wallahi da kyar Allah zai raba ka da su, saboda suna ganin cewa kamar Buhari ne ya jefa su a wannan matsala. To sai aka zo yanzu abin da ya sa mutanen Kano suka rungumi jam'iyyar NNPP, suna ganin cewa wannan shi ya ja jefe baya tare da
waɗancan wanda suke da su ne suka jefa sa.
Suka jefa su. To nawa kuma sai ya haɗe shi kansa in yi wannan, ai siyasarsa ta tafi kenan. In bai wasa ba Ai sai ya samu zabtarewa magoya baya ba na wasa ba.
Shi ma zai samu zabtarewa.
Kuma da yawa mutane dama suna cewa yan siyasa dai ɗaya ne, a'a, sai a ce a'a, shi ai wannan mai kishi ne. To shi ma ashe kishin buƙatar sa ce ka fuskanta. To don haka jifan gafiyar kwaidi da shi mai girma shugaban ƙasa ya yi ba zai ga sakamako ba. Yanzu an rufe ka, kuma akwai wani kuskure da kake yi gaba ɗaya. Wata gwamnati ce kamar da kabilanci da yawa, an rufe ka. Wasu mutane kamar tunda na ga na gaya ma a nan wannan shirin, akwai wani ɗan jihar Ogun ne kuma babba ne a cikin jam'iyyar APC, ba zan faɗi sunansa ba. A manya-manyan gidan talabijin na labarai na Najeriya wanda duniya ma ana ganin su, ya faɗa ya ce an yi wani kabal fa wanda ni yanzu ina Ogun, na tashi na taka kafata na tafi Abuja, na je neman ganin shugaban kasa, wai ba zan iya ganin sa ba sai na da Lagos. Wa'yansu ma suna Lagos, wai daga can ne za su yi waya. Ni a matsayina na babba a jam'iyyar APC, su za su yi waya, in suka yi waya sannan a bani dama na je na ga shugaban kasa. Ya ce wani abin takaici ne, ba a ronin national gama haka. Watan duk wata in aka ce tarayya ce, to ana ba da equal chance. To amma mun ga an sauka daga wannan layin. Kuma amfanu na wannan haɗewar da wa'annan manyan jagororin za su haɗe
a karan kansu.
To a karan kansu, ba tilasawa ba, a karan kansu su ga cewa su ajiye bukatunsu, su su kalli jihar Kano, su karɓi, su kalli ita kanta a jihar Kano, su kalli Najeriya.
su kalli jihar Kano da
Bari in gaya ma, ina cikin tafiya zan bar ƙasar nan, ina ɗan bata aka yanke hukunci, tun daga ɗan bata har na je ƙasar da na je, Babban birnin tarayya wannan ƙasar, ba zan faɗi ƙasar ba. Ina gaya ma, duk inda na tsaya za ga lambar Kano a motata. Ana ta maganar shari'ar Kano. Wannan abin ya ɗaure min kai.
Ba ma a Najeriya ba.
Na rantse maka Allah, ba na yi tafiya sama da kilomita 2,500 zuwa da dawowa.
Amma duk sai da ka je, duk inda ka je sai ka tarar ana wannan magana.
Na rantse ma da Allah, duk inda na je sai da kaji ana kuma magana. Abin da zai baka mamaki, every detail, duk wani abu lungu da sako na shari'a sun santa.
Duk sako na bayanan su da ba ma a ƙasar suke ba.
Na rantse maka da Allah, duk abin da ka sani a jihar Kano sun san shi. Inda za ka san tasirin Kano.
Kaga hakan na nuna cewa idan duniya yana kan siyasar jihar Kano kenan.
Ina gaya maka, to da za su duba su ga san ransu su cire shi, to da jihar Kano ta samu ci gaba. Kuma da jihar Kano ta samu, akwai abin da wata theory da Ibn Khaldun da ake cewa cyclical theory of Ibn Khaldun. To matasa kuma da za su iya samu su haɗe kansu, ka gane, sai su yaƙe su tunda lokacin su ya kau, sai kuma kaga an kawo sababbin mutane. To amma a taƙaice, a ƙarshe, wannan abu da kaga ana yi, son zuciya ne ya haɗa su gaba ɗaya su biyan. Kuma wannan faɗa an ɗora wa magoya baya, ba faɗan su ba ne, dukkaninsu ba wai faɗan su ba ne. An jefa wannan abun ya kasance tsakanin wa da ƙani a gida ɗaya ma ba a magana saboda gabar da ba tashi ba, kuma ba shi da amfano ko na minti ɗaya da zai samu.
Haka.
‘Yan layi guda an haɗa su gaba. Yanzu kai in kana APC, in ka zo ka wuce, akwai inda in kai sallama ko amsa ma ba za a yi ba, saboda ana ganin kama kamar wani ƙaramin kafin.
Akwai wani abokinmu wanda ɗan jam'iyyar da take mulki ne a jihar Kano. A yanzu ma ya fito neman kansila.
Na'am.
Akwai wanda abokinmu shi ma da suke tare, irin suna da zafin aƙida, shi kuma ɗan ɗaya ɓangaren ne. Ɗaurin auren sa ya ce billahi la ilaha illa huwa ba zai ba, saboda akwai masu jan hula da wasu.
To kaga? To ka gani? To
Ya ce shi dai tsakaninsa da mai jar hula dai a makabarta.
An yi kwatankwacin haka, wanda yake dan APC ne, dan PDP ya gayyace shi, ya kira shi ya ce, dan NNPP ya gayyace shi, ya ce gaskiya ba zan ɓoye maka ba wani, ba zan iya zuwa wajen ba, ba dan kai ba, saboda masu jan hula za su zo, za a yi gayyata, ni ba zan, za a yi wasa da dariya, ni ba zan iya abin nan ba, za a zaune to ni ba na so.
Ya manta da aƙida da matsala take a wannan duk wani abu ne shashi ne na jam'iyya.
To abin da yake faruwa, abin da ku jama'a ya kamata ku gane, wannan darasi ne a gare ku.
Haka.
Ku tuna fa, in ɗaya daga cikin ku ya mutu, ku ɗin da kuke wannan jam'iyyar ku raba kanku, ku ne za ku ɗauke shi ku kai shi makabarta.
Ku ne za ku ɗauke shi ku kai shi makabarta.
In suna ne, ku ne za ku yi tare. In biki ne, ku ne za ku yi tare.
Haka.
Dan me wa'yansu akan buƙatar su? Ka je dukkanin su ga abin da suka mallaka mana.
Kuma hasali ma idan abu ya taso musu a junansu ma za ka sha maki da su.
Sai za ka gansu a tare, ƴaƴansu ma ka je Dubai, ka je Dubai, ƴaƴansu ka gani, ga shagon wannan, ga shagon wannan, duk tare suke zumunci.
In ɗaurin aure wani ya taso wani shine ke wali. Suna tare. Kai kuma an ana nan an baka.
Kai kuma nan wajen baka samu komai ba. Kuɗin Indomie ma yanzu da kake siya ₦100, yanzu sai ka siya ta 300 ko 500 ma za a haɗa ma indomin, ba ka da wannan kuɗin.
Ita ta taliyar 'yan yara kenan.
Eh, taliya ƴan yara, ba ka da wannan kuɗin, amma kana nan kana faɗa a junanka akan buƙatar waɗannan mutanen wanda kowanne yanzu da za a ce a buɗe ma sirrin akawun ɗinsu, sai ka riƙe baki cewa bai kamata ma ka bi ko ɗaya daga cikinsu ba. Saboda me? Saboda ai wannan ko da albashinsu tun da suka fara na wannan shugabancin, ka lissafa nawa ne za ga gan shaƙi a ina suka samu extra ɗin. Ka fuskanta?
To, kuma na.
To don haka muna gaya wa mutane na ƙasa, ku ɗau darasi, ku daina ɗaukar abin har ya shiga zuciyarku, ku ɗau siyasa a matsayin raha.
Haka.
Ni ban taɓa ɗaukar siyasa a ta shiga zuciyata ba, shi yasa duk abin da kai sai ne dariya.
Haka.
Idan na ka ɗauki siyasa ta zame ma gaba, har kana gaba da ni, sai dai na dariya na ce zan baka lokaci. Akwai lokacin da a hankali za ga gane cewa siyasan nan ba gaba ba ce, ba faɗa ba ce, abu ne na gem da aka kawo kuma don a kawo shugabanni na gari.
Za ka gane.
Idan kun gane haka shikenan, sai ku ci gaba da tafiya haka. Idan ko ku gane ba, za ku ci gaba da cewa ku makafi ne, ba ku ganin kowa duk inda, ko kuma kafa ku kafarsa duk inda ya shiga, in ya tafi wuta ma ku tafi, in ma ina ne ya tafi ku je.
Subhanallah.
Kaga kenan Ba zai baka ɗa mai ido ba.
To kwamar, bari mu je ga masu sauraro. Kuna sauraron shirin Ina Makomar Mu, wanda idan yanda a yanzu, idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa ne akan batun da ya shafi haɗewar jam'iyyar APC da NNPP a nan jihar Kano, musamman ma wanda ana iya gani cewa abu ne da kamar wuya waɗannan jagorori kamar ba za su sake zama su fito a akushi guda ɗaya ba. Kuma a yanzu haka kai tsaye za ku iya kallon mu ta shafinmu na Facebook, a dandalinmu na Facebook da a shafin Rahama Radio ko kuma shafin Rahama TV, wanda kuma ta nan za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan wannan maudu'i da muke tattaunawa, kuma za mu karanta saƙonku kai tsaye a cikin shirin namu. Sannan kuma za mu ɗauki wayoyinku akan lambar wayar da kuka saba shigowa, amma za mu fara da shafin na Facebook kafin mu tafi a maudu'in mu na gaba, inda za mu fara da saƙon Sha'ibu a Aminu Umar, inda yake cewa: "Salamu Rahama Radio, duk abubuwan da kuke tattaunawa ina tare da ku, kuma ina matuƙar jin daɗin kasancewa da Rahama Radio. Ina muku fatan alkhairi." Sako daga Shaibu Aminu Umar. Sai kuma saƙon Mujibu Abubakar Tumfafi, wanda yake cewa haɗewar su zai iya zama alkhairi ne kawai idan suka yi hakan domin ci gaban jihar Kano. Wannan kuma Mubarak Hamisu a ne shafinmu na Facebook ɗin yake cewa: "Alhamdulillah, wannan shiri ya yi kyau matuƙa, kuma muna tare da ku." Aminu Munir na Allahu shi kuma cewa yayi Allah ya kyauta. Sannan Abubakar Santar ko Santar Kumai Bichi shi kuma fatan alkhairi yake mana daga dai shafin namu na Facebook. Bari mu ɗauki waya kafin mu je ga maudu'i na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mai wannan layin bai shirya ba, za mu je ga layi na gaba. Wannan cewa yake: "Salamun, fatan alkhairi ga Rahama da dukkanin masu gabatar da shiri. Wayan shin," to wannan na saƙon nasa ya haɗe. Ok, to na fahimta. "Wai shin a cikin kuwa ne Comrade Mubarak Salisu, wannan mara hulan ne?" To tun da dai kana gani, wala Allah za a baka amsa. Sako daga Iliyasu Abubakar Sanka. To Malam Iliyasu, ban sani ba dai ko mara hulan shi ɗin ne ko ba shi bane. To zai dai za a baka, za a gaya maka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan layin namu ya wannan, za mu koma layin namu na kan Facebook, inda Abubakar Lawan Bala yake cewa: "Salamu Rahama Rediyo, Allah ya sa hakan ya zama alkhairi," daga Ibrahim Lawan. Abdulkadir D Dan Hassan: "Haɗewar su zai iya jawo baƙin jini a jagororin." To haɗewar mu da su zai iya jawo mana baƙin jini a jagororinmu na Kwankwasiya. Sai wannan yake cewa, Abdulhadi Ashiru Gwammaja ke cewa: "Salamu, fatan alkhairi gare ku, gaskiya haɗewar su ba za ta zama alkhairi ga jihar Kano ba." To ra'ayinku ne kenan kuke faɗa ta shafin mu kai tsaye, kuma na ga wayar tamu ta ɗan a makale. Ina ga kafin mu samu wata wayar za mu koma cikin shirin namu kuma tattauna a maudu'i na gaba. To gaje layin nan namu yana shigowa, amma kuma to bari mu gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanku da yammaci, barkanku da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke tare?
Yawwa, kuna magana da Garba Titi daga Biyu Local Government.
To Malam Garba, mecece gudunmuwarka?
Yawwa, gudunmuwa ta nan shine ni kaina ba na fatan wannan haɗuwar ta yi gaskiya.
Saboda me?
Kuma ba za ta yi ba. Yawwa, saboda matsalar mutum mutanen Kano da Arewa duk kusan iri ɗaya ce, rashin wayewa ta manyan mu ko son zuciya ce oho. Wato da Allah ya sa mutanen mu suna da wata wayewa. Tunanina. Ta ce Ganduje ya zauna mu samu delegation a ɓangaren Tinubu. Duk irin abin arzikin da ke ɓangaren Tinubu, Ganduje ya sa sanda ya rara ko ya rara ko ya kawo Kano.
Haka.
Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauko sanda shi, in Allah ya sa shekara wannan ne ya samu da girma Atiku, shi ma ya ɗauki sandarsa ya rara ko abin alkhairi daga Abuja ya kawo Kano.
Haka.
To sai ya manta matsalar mu ba nan ce kusan a gaban su ba.
Wasu abubuwa ne wanda in sun samu sai daga kawai a iyakanka abin yake cewa. Yanzu bari in baka wani misali, lokacin da Allah ya sa lokacin Yar'Adua aka wani program, wani shiri na za a kawo ruwa arewa ina hello?
Na muna tare da kai.
Yawwa, aka ce za a kawo ruwa arewa.
Na'am.
Aka ga Jonathan da ya zo, shi aikin ya rubuci kan aikin aka kai shi Ebonyi. To mutanen mu da arewa suna ji suna gani saboda son zuciyarsu suka ƙyale shi, aka lalata wannan tsarin domin son fada neman gurin zama a gurin Jonathan, aka cutar da arewa aka lalata. Kaga rashin wayewa kenan.
Haka.
To ni da Allah ne ya sa mutanen mu suna da wayewa. Duk kowa wannan haɗewar, a'a, Kwankwaso zauna a ɓangaren wani, Malam Ibrahim Shekarau tafi ɓangaren wani, wancan tafi ɓangaren wani, ko da ba su yi wannan zama ba, amma a fahimci kansu a haka. To kowa idan Allah ya sa position ɗinsa shine ki samu wani dama a ƙasa, to sai ki amfani da wannan damar ki kawo wa mutanen Kano alkhairi, ki kawo wa mutanen Arewa alkhairi, kaga sai ya amfana.
Haka.
To sai kuma haka nan ina ganin kamar gaskiya ba su waye ba ne kawai a tunanina kenan. Sai dai kuma fatan Allah ya taimako da wani yanayi wanda mu talakawa mabiya baya insha Allah za mu gane gaskiya, mu gane abin da yake akwai. Kuma wallahi irin wannan gabar wurin gaba ni malamin sakandare ne. Wallahi tallahi ina tabbatar maka saboda irin wannan gabar ta siyasa, wallahi kana aiki fiye da kake tunani, amma wallahi saboda gabar siyasa sai a tafi a je a shiftin ɗinka kai ka can wani guri da zaka ci wuya. Dan inda zaka je baka samu ka taimaka wa yaran mutane ba, nan kuma da kake taimaka wa yara a kusa nan ma an ɗauke ka, sai a kawo wasu babbu wanda ba aikin ne a gaban su ba, sai a replacement ɗinka.
Ka kuma sai a kai inda ake tunanin gallaza ne. To muna godiya da wannan gudunmawa taka. Akwai za mu koma ga shafinmu na Facebook kafin mu koma ga maudu'inmu na gaba. Akwai saƙon Alkasim Isa Sajiranu wanda yake cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi ga Rahama, muna tare da dukkanin bakinmu. Haɗewarsu zai iya zamo mana alkhairi, amma idan suna nufin alkhairi a jihar Kano kuma sun yi dan Kano ne, dan ci gaban al'ummar jihar Kano, ba dan wata buƙata ta su ta kashin kansu ba. Sako daga Alkasim Sajiranu. To Malam Alkasim, mun ga saƙon ka, sai kuma wannan sako na Aliyu Maula Yar Gaya, shi kuma yake cewa insha Allahu za a samu daidaito tsakanin shugabannin, muna tare da ku Rahama Radio. To kai tsaye ina ga za mu koma ga maudu'in mu na gaba, amma bari mu sake ɗaukar waya layi ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da muke tare?
Kai sai kuna tare da Ubaidillah Kubara ta yin kwari Madoki.
To Malam Ubaidillah, me ce gudunmuwarka?
Dan ƙaramin almahajirin ku, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi wannan ƙoƙari da kuke.
Amin.
Ni gudunmuwar da zan bayar dama. Misali a nan jihar Kano mu.
Na'am.
Da shugabanninmu da muke da su. Don Allah don Annabi yana da kyau. Idan lokacin siyasa izo, ya zama kafin a ce wannan ya hau mulki ya hau, kowa da ɓangarensa. Amma wanda Allah iba ya zama shi ne Allah iba. Wai dama muna addu'a, ai mun za mu sa ƙuri'a muna cewa duk wanda zai zama alkhairi. Ko da wanda da dangwala ya zama ba alkhairi ba ne a gare da Allah iba wanda zai zama alkhairi, ya zama ƙasar mu jihar Kano mu ta ci gaba. To idan yana da kyau duk wanda Allah ya ba shugabannin nan namu, ai dukkan inda za su je loko da sako magoya bayan su, ai kaga kowa da mutumin shi, amma wanda Allah ya ba tun da ya zama alkhairi, to tattaro su su zauna mana su ciyar da jihar Kano mu gaba. Amma idan mutum ya samu mulki sai ki zama a'a an zauna wancan yana aibantar wancan, wancan yana ba wasu kuɗi suna aibantar wancan, shi ina jihar Kano mu za ta ci gaba? Inda Allah ya sa ci gaban muke so, shin tun da demokuraɗiyyar nan ta zo a nan jihar Kano mu kamfanonuwa guda nawa muke da su a kushe? Shin inda mun samu ci gaba a ce ana tattaruwa, muna da masana, muna da malamai, muna da dattawa, amma saboda kowanne hau siyasa a shi ba ruwansu da su, shi duk wanda ke zama shi ne wani,
To Ubaidillah, a takaita saboda akwai mutane a kan layi.
Allah don Annabi yana da kyau mu gane na san da jama'a a kan layi. Ubaidillah Kubara ta yin kwari Madobi kuma da Allah ya mai da ku.
To Malam Ubaidillah, muna godiya. A dai shafin namu na Facebook, Babangida Buba Fajewa ta kai yake cewa assalamu alaikum, sunana Babangida Fajewa daga ƙaramin hukumar ta kai. To fatan alkhairi a gare ku, muna godiya. A Mubarak Nuhu Mubi yake cewa haɗewar NNPP da APC tamkar busa wa PDP ruhi ne a jihar Kano. To a taka mahangar kenan, Malam Mubarak. Sai wa Hajara Ibrahim Shehu take cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara ɗaukaka, sako daga Hajara Ibrahim yan kusa. To Malama Hajara, mun ga saƙon ki, kuma kai tsaye za mu koma kan maudu'in namu. Masu sauraro, ku biyo mu a shafukan mu na Facebook inda za ku ga mu kai tsaye tare da bayyana ra'ayinku. Kafin mu dawo gare ku, za mu koma mu ci gaba da tattauna a maudu'in na gaba. Umar Faruk, mun ga saƙonka na fatan alkhairi a dandalin mu na Facebook. Kwamar Salisu Gambari Tano, akwai magana ta ƙungiyoyin Yarabawa da Inyamurai da ke kudancin ƙasar nan suna da waɗansu manufofi na kafuwar gwamnatocinsu da kuma gudanar da ayyuka a waɗannan yankunan nasu, wanda a ma nan arewa muna da irin waɗannan ƙungiyoyi ko kuma wata ƙungiya da ake kira ƙungiyar dattawan arewa, waɗanda su ma sun ne suke magana da muryoyin arewa. Sai dai ana ganin cewa waɗancan abokan zama namu da suke kudancin ƙasar nan kamar sun fi mu kyakkyawan manufa da ajandoji waɗanda suke shiryawa tun gabanin kasancewarsu a cikin mulki, wanda da zarar sun samu dama a mulki za su fara aiwatar da irin waɗannan manufofi nasu domin ci gaban yankunan su. Wani kuma a dattawanmu na waɗannan yankuna, a junansu ma za ka ji ana nuna wa juna yatsa tare da aibata su, ba ma farautowa abin da zai zama to alkhairi ne ga al'ummar jihar Kano ba. A jihar Kano, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi tunanin samar da wani zaure makamancin wannan wanda ake kira da zauren dattawa, wanda zai haɗar da tsofaffin gwamnoni da waɗansu dattawa a nan jihar Kano. Sai dai tun gabanin gushewar abin nan din, shi jagoran gwamnatin daga wani ɓangare an ce wai bai amince da wannan zaure ba, wanda wasu kuma suna ganin cewa kamar wani sabon rikici ne na cikin gida zai fara a tashi a cikin ƙarƙashin jam'iyyar NNPP din. Shin kana ganin cewa samar da irin waɗannan zaurika ga al'ummar jihar Kano zai zamanto alƙibla ne ga ita arewacin Najeriya, wanda zai zamanto duk abin da ake dama jihar Kano ita ake gani kamar abako ne ga shauran jihohin arewacin ƙasa?
To, shi sulhu alkhairi ne, kuma duk inda ka ji an ce zo mai sulhu, to alkhairi ake nema. Kullum ina faɗa cewa cibiya ta dimokuraɗiyya ta Najeriya kusan in ce ita ce jihar Kano, domin an gani tun lokacin su Malam Aminu Kano da suka yi NEPU, da an ga irin gwagwarmayarsu da suka yi a ƙasa, an ga irin su Abubakar Tafawa Balewa, an ga su sa Abubakar Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello, duk mun ga irin ƙoƙarin da suka yi. Idan tarihi ya yoyoye ya duba, za a ga duk irin abin da aka yi. Amma kar mu manta cewa shi bai raba mutum ya riga kowa sanin siyasa, kuma ya riga kowa fara yin siyasa. Tun kamar yadda na faɗa, tun Herbert Macaulay shine ake ganin cewa kamar father of democracy, shine mutumin wanda ake gani cewa shine uba ɗan ƙasa, saboda a lokacin Turawa, lokacin da suke naɗa mar irin waɗannan, sun ba shi waɗansu rawani har kusan guda biyar. Aka ce shine shugaban duk wani musicians gabaki ɗaya, shine architect, shine menene, duk gaba wajen mukami shida aka shugaban siyasa, shugaban mene. Kuma siyasan nan sai da ta fara. Amma da muka zo jamhuriya ta farko, an ga yadda aka yi irin wannan, duk da dai ceremonial president aka yi, shugaban ƙasa mai cin gashin kansa wanda aka yarjejeniya cewa zai ya zama shugaban ƙasa. Amma kuma mu duba cewa 'yan majalisu yadda suka fito, mun ga yadda kowanne suka abin nan. Action Group, mun ga yadda Action Group ta kasa yin tasiri, wanda NEPU, wanda ita ce ta tasirantu wajen inda ta samu wajen 'yan majalisu guda 89, wanda Action Group din ta Yarabawa ta samu 74. Mun ga kuma yadda aka tafi jamhuriya ta biyu, yadda NPN shi ma Shehu Shagari yadda aka yi shi ma ya samu duk irin waɗannan, Allah ya kawo irin wannan. To kada tarihin mu ya gushe a ƙarshen lokacin da muke jin daɗin dimokuraɗiyya. Kada ya zamanto cewa kullum dimokuraɗiyyar da muke ba ma duba tarihi. Ni kullum sai in ɗauka cewa shugabanninmu da muke kallo yanzu, jagororinmu, ba sa waiwaye ne irin yadda aka tuwo a baya har aka zo kaga wannan lokacin aka samu dama. Mu duba lokacin da Babangida ya nasa NRC da SDP, mu duba lokacin da ya hana June June 12 ɗin nan, har yanzu June 12 bai rabe abin yana damunsa. A lokacin da suka yi FEDECO, lokacin da aka yi wannan jam'iyya ta FEDECO, ka duba a lokacin Abacha, ka duba irin yadda suka tuwo da abin wanda aka zo musulun musulun ticket ɗin nan da ake gani cewa bai rabe ya riga kowa ya lissafin yadda siyasarsa za ta kasance. Ai ya kalli musulun musulun ticket ne zaman tun wancan ajanda ɗinsa ne. Da ya duba ajanda ɗinsa ya ƙara dawa da ita 2023 cewa wannan ajanda za ta yi mara amfani. Mu duba irin abubuwa na ci gaba da suke kai wa kansu har yanzu za ka ga cewa ka duba gabaki ɗaya gwamnatin nan gabaki ɗaya, idan ka duba Olu, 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 duk wanda Olu Kayode, Olu Fameni, Obi, duk gabaki ɗaya za ka ga Yarabawa ne. Kuma ka duba cewa tun lokacin Lateef Jakande da tun lokacin SDP da NRC jamhuriya ta biyu ma kai Lateef Jakande da shi ma ya ɗauko wannan ajandar ya haɗa kan mutanen Lagos da Ogun ɗin nan da Oyo gabaki ɗaya. Tinubu ya zo ya karɓa. Tinubun nan an daɗe ana ganin cewa wa za a sa gaba, ya yi AC ya ɗauko su Nuhu Ribadu ya ɗora su a ciki cewa su zama cewa su ne jagororin wannan jam'iyya ta AC. Bayan haka kuma ya zo tun daga farko sun ɗauko Action Group, Yarabawa ta Yarabawa ce, suka ga ba inda za su je da sun haɗe. Amma da aka zo irin wannan abin tunga tunga a hankali suke babbake mu da wuta, a hankali bai rabe yake babbake Bahaushe da wuta, sai da aka raba kanmu ga baki ɗaya. Yanzu aka zo yake nema ya mai da ƙasar ma one party system, abin da ba a taɓa yi ba kenan. Idan muka duba kundin tsarin mulkin mu na 1979, sai a wanda Clifford Constitution, wanda shine constitution na farko wanda aka yi a tarihin Najeriya, wanda da shi aka fara, shi ma bai ba mu dama mu yi one party system ba, amma saboda buƙatar kan Tinubu ga baki ɗaya ya tabbatar gwara kowa a bashi dama. Me za a bashi dama? A yi mar abin da zai zamanto cewa 2027 shi ma ya rama biki ga abin da aka yi masa. Shi yasa kaga gwamnonin nan ba wanda aka karbewa saboda me? Ramakon biki. Kwanaki tsohon shugaban kasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya fito ya magana yake cewa kamar za a siyasantar da siyasar Najeriya, za a mai da ita one party system, wanda ba a tarihi ba a taɓa yi ba. One party system shine a raja'a akan jam'iyya ɗaya, kana jam'iyyar ka ta malam A, ina ta malam B, amma kuma jam'iyya ta za ka yi wa aiki.
To kuma yanzu mu da mu koma kan wancan maudu'i namu to na irin kalubalen da yake gaban irin a shugabanni namu na arewacin Najeriya, musamman ma samar da wata ƙungiya mai murya da murya ɗaya a ita arewacin
ƙasa. Dama ai akwai ta, ƙungiyoyin nan sun kai guda uku waɗanda na arewacin Najeriya ne, amma kallon da zamu gwamnoninmu suna mutunta su shine gwamnoninmu sun taɓa cewa waɗannan su ba su ma gamsu da irin wannan ba. Kar ka manta ba, kwanakin baya a siyasar wancan da aka yi wacce 2019 ɗin nan, Malam Rufa'i, Nuhu Rufa'i na Kaduna ya zo ya ce daman akwai wata ƙungiya ta dattijawan arewa akan irin wannan fa. Sabida me? Sabida ƙungiyar ma ba a yadda da ita ba, sabida wannan ne idan ba shi da mukami ko ba shi da mulki sai zamanto cewa yana can wajen. Abu ɗaya da muke so, gwamnoninmu su ne suke so mu yadda cewa su ne shugabanni, ko waɗannan ƙungiyoyin na dattijawan nan da muke gani su ne muke so su zama kamar shugabanni. Akwai mutanen da ba sa siyasa. Gwamnoni su ne suka hana arewacin Najeriya ta ci gaba. Idan yau gwamnoni za su yadda suna da iyaye a kowace jiha, to ina ganin cewa ai ba mu da wata matsala. Amma shi gwamna yau idan aka ce yau gwamna ya zama gwamna, zai yi biyayya kafin ya zama. Amma idan ya zama, ba wata jiha da take a arewacin Najeriya, jihohin nan 19, ba wani gwamna inda bai raina dattijan wannan garin ba. Ba wani gwamna da yake yanke hukunci ya ce sai ya ji ba'asi kamar na su dattijawan gari ko kuma waɗanda yake tunani su ne iyaye. Iyaye ai kala uku ne. A addini zaka ga akwai iyaye, a al'ada zaka ga iyaye, akwai kuma 'yan boko. Waɗannan rukuni guda uku su ne ake ɗauka a matsayin iyaye. Yanzu a Kano ai muna da professors fiye da yadda kake tunani. Wani ma tun kafin gwamna ya shiga firamare yana nan professor ne, kuma har yanzu yana nan yana bada gudunmuwarsa a ko ina a harkar Kano, amma har yanzu ba a kallonsa a matsayin wanda zai iya bada gudunmuwa.
Kuma da wace hanya za a wajen magance wannan ƙalubale da kake lissafowa a yanzu, wanda shine kalubalen da
Wannan hanyar da zamu bi shine, na farko muna so mu gane cewa Allah ya kama wata gaɓafa wanda muke neman ceto a ceto. Ceto ɗin nan da muke nema shine mutane sun shiga wani yanayi wanda yake damuna da jagorori ba yanda za mu faɗa irin wannan yanayi guda biyu na talauci Da ta'addanci. Talauci shine kullum za ga mu ne kullum ake lissafi a duniya ko a Najeriya a ce mun fi talauci. Mu ne wanda za ga ake lissafi mun fi kashe kanmu. Kullum wane musulmi ya kashe musulmi, bahaushe ya kashe bahaushe, bafulatani ya kashe bahaushe, bahaushe ya kashe bafulatani. Kullum haka muke tafiya. Yau idan har ba za mu haɗu ba mu yadda cewa Fulani ƴan uwanmu ne, kuma mu yadda cewa matsalar bafulatani matsalar bahaushe ce, mu yadda cewa bahaushe matsalarsa matsalar bafulatani ce. Idan yau Fulani ana ganin cewa rashin ilimi ne ya haifar musu da irin waɗannan, su waye suke da alhaki su ba su ilimi? Gwamnoni ne suke da alhaki. Gwamnonin soyayya ce ko ko son kuɗi ko ko buƙatar kai ce, saboda ba su da ƙuri'a a wajen Fulani, ba a kai musu akwatin zaɓe, rubuta musu ake, shi sa aka bar su a cikin wannan harkar. Idan har za mu yadda muna da malamai na jami'o'i, muna da malamai na addini, muna da kuma dattijawan gari waɗanda suna nan, ya kamata a ce kowace jiha a Najeriya su tafi a yi zauren sulhu a ƙananan hukumomi, a jihohi, a ebo rukunin waɗannan, kuma ba guda ɗaya za a yi ba. A duba yanayi, kamar misali masu tattalin arziki a yi musu zauren su, waɗanda suke matasa wanda suke tasowa na abu na a yi musu zauren su, waɗanda ake gani 'yan jarida ne gogaggu a yi musu zauren su. A cikin irin waɗannan mutanen a samu masu fikira a cikin su, a riƙa fito da su ana kai su sama, yanda ake yin zaɓe ya zamanto cewa ka zama shugaban ƙasa har ka fito ka zo babban zaure na arewacin Najeriya. Idan muka yi wannan, ina ganin cewa duk irin waɗannan matsalolin ba sai mun kai kullum muna walagigi ba, muna zuwa kafofin yaɗa labarai. Yanzu abin da zai baka mamaki, zaka ga mutum zai gama digiri amma yana gidan rediyo yana roƙo, yana da gwamna, yana da SA, yana da kwamishina, yana da komai, kuɗin school fees da zai biya na makaranta ya gagare shi. Wani bai ci abinci ba ya zo gidan rediyo, yana kuma da wakilinsa wanda hakkinsa ne akan wannan. An ba da kuɗin ka, ɗan majalisar ka ko sanatan ka ya cinye, an ba da hakkin ku wanda za a raba, wanda ya zamanto cewa na jihar ku ne, gwamnan ku ya iba ya kwashe, ya ce wai sai ɗan jam'iyya, saboda wai kai baka zaɓe shi ba, baka da haƙƙi, bayan kai ɗan Kano ne da kai duk wani gwagwarmaya. Ba mamaki ma abin da mahaifinka, gudunmuwar da mahaifinka ya bayar ko yayanka ko kai, shi ɗin bai bayar ba a jihar Kano gaba ki ɗaya. To yawanci irin wannan abubuwa sai mun kauda siyasar bambanci. Idan siyasa za a yi, a tafi kan ruhin siyasa a yi. Idan ci gaba ne na jiha ko na local government ko na mazaɓa, a dawo a kauda duk wannan muradin siyasar kawai. A yau yanzu misali da kake magana cewa za a yi wannan zauren, wannan zauren da za a yi fa, za a ga cewa sai wani ya yi tutsu a cikinsa, kamar yadda kake faɗa, dole sai an samu. Amma yanzu da Ahmad Bola Tinubu zai rubuta sunansa ya ce na sa ku a kwamiti, ku zo, ina so ku zauna ku yi abin nan, wallahi za sai sun yi biyayya kuma sai sun zauna. Kaga kenan buƙatar shugabansu ta fi buƙatar al'ummar da suke wakilta kenan. Yanzu buƙata yanzu ba ita ce ta sa aka ce wai da Abba da shi da Ganduje wai su zo saboda wani wanda ake ga, amma mutane kullum addu'a suke, yaya za a yi waɗannan mutanen su daina zubar mana da mutunci, domin zubar da mutunci ne. Duk abin da za a ɗauko a sa a social media ko kafofin yada labarai a ce Kano ta yi wani abu, domin zubar mana da mutunci kuka yi. Kuma kullum ina so in gaya musu cewa tarihi baya maimaita kansa. Irin waɗannan abubuwan da yake faruwa rubuta shi ake. Wata rana dukkan su gabaki ɗaya kayi tsawon rai kai shekara 30 ko 40, dukkan su gabaki ɗaya waɗannan jagororin namu. Kuma wata rana rubutunka za mu duba ko magana da kai, idan magana ce wacce kake yi ta jawo hankalin mutane su fahimce ka ma za a gani. Idan magana kake yi ta tada hankali, haka kuma su ma magoya baya haka za su ɗauki wannan abin su ci gaba su ɗora. Saboda haka kiran da muke yi shine, dan Allah muna kira ga jagororinmu, shugabanninmu, cewa mu sani cewa ba mu da inda ya fi jihar Kano, ba mu da inda mu ya fi arewacin Najeriya. Kuma yanzu ga yanda muka tsinci kan ma irin wannan talauci, mu ne mu duk wata masifa da za a kawo cewa mu ne muka fi kowa kashe kanmu. Haka kurin mutum sai je rataye kansa haka kurin. Da wuya kaga irin wannan yanzu yana faruwa a kudu, amma mu za ga cewa arewacin Najeriya gabaki ɗaya mutane sun kasa gane ma kansu gabaki ɗaya a wace duniya kake ko kuma yaya kake rayuwarka. Banda addinin musulunci ya taimaka mana, muna da shi a zuciyarmu, wallahi da abin da za a arewacin Najeriya sai dai su yan kudu su ce a ware ƙasar mu gabaki ɗaya, a kora mu can, su kawai su ware ƙasar su.
To Allah ya kyauta. Bari mu koma shafin mu na Facebook kafin mu koma wajen abokan gurbin namu. Aminu Munir na Allah yake cewa Allah ya kyauta. Muhammad Aminu A Hassan Na'ibawa yake cewa ni ina ganin gaskiya ba lalle haɗewar su ta ba da fa'ida.
Ta ba da fa'ida ba. Dalili kuwa shine za a daina hamayya kenan a jihar Kano, kuma muddin har aka ce babu hamayya to zai zama ba mai zaburar da gwamnatin Kano wajen yin abubuwan da take gani da ake gani ya kamata a bujurowa da al'umma da su ko da kuwa. To saƙon nasa yana da tsayi. Wannan ne a ra'ayi ne na Muhammad Amin A. Hassan Na'ibawa. Kwamar Salisu Mubarak, ka ji abin da Kwamar Salisu Gumbarto ya faɗa. Kai kana gani cewa wacce alƙibla ce ya kamata a ce ko kuma wani jadawali al'ummar arewa ko kuma jagororin arewa ya zamanto sun sa a gaba, wanda zai zamanto shi wanda zai zamanto musu wani kamar wani kundi ne da duk wani jagora da zai zo neman wakilci a arewacin Najeriya sai ya zamanto ya bi wannan kundi nasu wajen aiwatar da abubuwan da suke gani zai amfanar da arewa, sabanin yadda muke gani a yanzu waɗancan a jihohi na kudu suna da su, kamar yadda shugaban ƙasa a yanzu ya fara ɗauke wasu cibiyoyi na gwamnatin tarayya yana mai da su a jihar Lagos. Wasu na ganin cewa dama can ajanda ce ta irin waɗancan ɓangarori na Yarabawa. Shin mu a namu arewacin Najeriya wacce ajanda ko kuma wacce alƙibla ce ya kamata a ce jagororinmu sun ɗora ita arewacin ƙasar a gaba don samar da kyakkyawan gobe ga matasa masu tasowa?
To Alai Mustapha, ni zan ba mutane haƙuri, su yi haƙuri da abin da zan faɗa. Domin ni ina ganin wani abu da ka tsinko ko yana da wahala wai gurguwa da auren nesa. Dalili shine, Alai Mustapha, duk wanda kaga ya kafa ma sharaɗi ka bi a matsayinka na shugaba, ai mai tsarki ne. Ko manya-manya abin da yasa kaga ko mai gida ne a gidansa, Alai Mustapha, kaga yana kafa doka ba ta zama, to baya iya ciyarwa, baya bada abinci. Na ɗaya. Na biyu, ka gane tarbiyya ba yi. Na uku, ka gane ko bai damu da makarantun yara ba, ko yaro bai da lafiya asibitin iyali bai damu da shi ba. Ka gaya min yadda zaka gaya iyalanka magana saurari ka, bayan akwai wasu ka'idoji, wasu wajibai da ya kamata ka cika musu baka cika ba. Manya nawa zaka faɗa yanzu a kaf arewacin Najeriya wanda ni da kai muka yadda cewa sun jibinci al'amuran talakawa a zahiri ba a baɗini ba, wanda ni da kai zan iya gani? Misali nake maka, ai an riƙe manya-manyan katafare, ka gane, ofisoshi na kin karawa na ƙasar nan, wannan ƙasar nan ta musu alfarma. Kuma na faɗa da Mustafa, na sake faɗa, ba burgewa mune da an baka ofis a da ka riƙe, saboda daman can a dan ba wanda za a iya ba ya kai. Amma in yanzu ne da ake da competition, ai baka isa ma ka riƙe ofishin kansila, wallahi baka isa ba, Alai Mustafa. Amma a da saboda ba kowa, an yi bonanza alaji, kowa ya zo ya hau, saboda ka yasa ka samu dama ka hau. Kuma na sha faɗa Alai Mustafa, wai su waye iyayen nasu? Alfarma ce ta Najeriya, amma da a Najeriya ta musu alfarma ba su da makiya da ta wuce Najeriya. Yaya mutumin wannan dattijan da kake ganin su na arewa, wasu daga ciki, mutum ka koma cikin al'umma ka ga mutum nawa ya kai makaranta, ka ji da marayu nawa yake riƙewa, ka ji biyu, mutum nawa ya samarwa aiki ko ya ba su sana'a suke yi. Ai mutum yana zama dattijo ne sakamakon, ka gane, nauye-nauye na ci gaban al'umma da ya ɗauka a kansa, shi yake mai da shi shugaba. Alai Mustapha, mutum ba wai manyan mukamai ba ne da kirki ka saci kuɗin gwamnati zai mai da kai shugaba. Ina za ka wani kurji ne da kayan mutane a ninka nini ko kuma kayan da har yanzu kana ƙarƙashin zargi ba a gama tantance ma me yayi a ninka ba tukuna. Misali nake maka, ai ba zai mai da kai shugaba ba. Ai shugabanci, Alai Mustapha, ba wai taruwa ake cewa wani ne shugaba ba. Shi shugaba fidda kansa yake da kansa, kuma dole ku kuje shi saboda kun yarda a cikin ku yafi kowa tsarki. Ka gane ko? Ai gwargwadon mutuncinka, ai gwargwadon yadda zaka faɗi magana mutane su ji. Kai ko tari kai ko ta akai kana guri, idan mutane sun san kai mutunci ne, wallahi tallahi sai kaga mutane suna ɗanɗan. To wannan shine abin da aka rasa ai a arewar. Shi yasa kaga yanzu gwamnonin nan, wai baka ga gwamna in ya dan koyi ja layi ba wanda ya sai masa magana ba da tije. Ka san dalili? Yana da fayil ɗin kowa, wallahi ya san abin da kuma sa. Jihar da kace kana so ta Kano, ya san nawa ka iba a Kano, ai da fayil ɗinka a wurinsa. Yanzu Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ai manyan Kano da suka samu dama, wasu yana da fayil ɗin me suke yi. Yanzu kai wannan babban kai zaka je ka ga Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya dakata ya daina kaza, bayan da fayil ɗinsa ga yana ganin tsaron ka kana zuwa mabariya yana kallon ka. Alhaji masa ba wata magana za ka masa? Ai in ya san kai mutumin kirki ne, Wallahi tallahi in ta aka ce an jiyo ka ranka ya ɓaci akan wata doka, da kansa zai ce bari je gidanka. Wai Ali Musa ba wani gwamna nawa kaga yana zuwa gidan wani da ciwo? Sai dai ya sa a kira shi gaban Hausa je. Har fa da tijai munna suke an zaɓi suke an ce shugaban kasa ya kira su ko gwamna ya kira su. Ka san nawa ake biya idan gwamna ya kira ka? Ali Musa ba. Ni akwai wanda ya zauna a ofishin gwamna, ka san na yawo ba da
Sai ka faɗa. Na ci kiran ka an taɓa kiran ka ne.
A'a, ni ba wanda ya taba kira na Ali Musa.
To,
Abuja ko
Ba ko Kano ko Abuja ba su kira ni Ali Musa.
ka ga gwamnati ta nan za mu gane ko saƙon ya ji ko?
Ai har yanzu ba ce wani ba za kira ni ba. Ba san kira da sako yanzu ba.
Eh.
Wato yau ka sa ne ka ki san ki ake hawa.
Ai yanzu ba Ali Musa. Na gode ba Ali Musa.
Wannan wani kambu ya ɗaura ne shi yasa ba a gane wannan ya eh.
Ka gane da sabo ko? Yace da ni yake magana ba ni kadai ba ne ke gaya mutane ana zaune shekaru da dama da suka wuce.
Na'am.
Ya gaya mana cewa duk sanata, tsohon sanata in ya je ofishin gwamna ana bashi miliyan kaza. Za a biyo shi da ita a buɗe bayan buɗe a sa masa.
Kawai zuwa.
Brown M.
Babban malami in ya je ya taje gemunsa. In ka je ka ga gwamna ya ce akwai irin adadin kuɗin da ake baka. Tsohon ɗan majalisar tarayya akwai kuɗin sa bai kai na tsohon sanata ba. Ya faɗa adadin, ba na son faɗa. Allah masa ba.
Haka.
Duk ya faɗa. Duk wani babba da ka sani in ya je ga gwamna akwai kuɗin da ake baka. Saboda haka ba ma ya son gwamna ya biyo shi gida. Ya fi son ya je. Ko minti ɗaya ga gwamna.
Tunda in ya je zai fito da saƙo.
Ko minti ɗaya ga gwamna sai an buɗe bayan buɗinsa an sa masa.
To har yanzu haka ake yi?
Eh?
Har yanzu haka ake?
Ni ban san yanzu ba.
To,
Amma dai da ya faɗa cewa wannan ka'ida wannan ana bi, amma ka san ai ba ga talaka ba ko?
eh, to kaga ka
Yanzu a ga talaka malami yana wa'azi bayan ya je gamma hauziya ya karɓo kuɗin da watakila ina ga maka zai wata bakwai yana ci, yana sara yana ci, kuma in ya mun yana ga talakansa ai haƙuri Allah ne ka ɗauki. Bayan shi Allah ya kama ɗauki a gamma house a gidan gwamnati. Ba yanda za a yi Allah Mustafa. Wato na ce ma mun yi shige-shige, akwai abubuwan da muka sani wanda ba zai faɗa rediyo ba, kada Mustafa. Shi yasa wani lokacin mutane suke ganin muke wasu abubuwa.
To mu koma kan wancan maudu'i na alƙibla arewa, musamman ma akan irin ƙalubalen da yake gaban su na ganin cewa sun samar da kyakkyawan gwadabe wanda arewa za su tafi a kansa.
Ka gane da samun ko? Kyakkyawan gwadabe shine nake gaya maka ya zamanto cewa mutanen da za su yi magana gwamna yana ganin mutuncin su, suna da daraja a idan mutane, an san cewa suna da sun taimaki mutane. In dai aka yi tsarin a yanzu to tsarin zai yiwu. Domin ai duk duniya zaka gani, ko a America yanzu ka je ai akwai community community, kuma kowane community akwai shugabanta. Ka gane ko? Wanda shi wannan shi wato shugabancinsa shine kwatowa mutanensa haƙoƙin da ya kamata ya kwato musu. Yanzu misali ai kayi African community misali America, waye shugaban su? Martin Luther King da ya zo ya ake zama shugaba? Cancanta. Ka gane ko? Cancantar da yake da ita ita ta mai da shi shugaba, ba wani abu ne mai da shugaba. Kuma har ya mutu da yake da shi, kuma har yanzu kaga akwai wanda yake da ayar tambaya a kansa ko akan karaktersa ko ɗabi'arsa. Wannan shine abin da muke so mu gani. Yanzu misali 'yan America, 'yan asalin Ireland ai suna da shugaba ko suna da jagoranci da ake jagoranta su a ciki. Haka 'yan Ingila da suke mazauna suna da duk to ko ina jagoranci gaskiya ne, kuma yana da kyau a yi shi, kuma ana yin sa ne domin mutane su samu sassauci a cikin rayuwarsu. In an ga za a taɗe su ko za a shiga haƙoƙinsu, a kwato musu haƙoƙinsu. Amma na gaya maka sai an sa mutane masu daraja, masu mutunci, masu kima, wanda za su iya yin aikin, wanda ba buƙatar sai a gabansu ba, buƙatar mutanensu su ne a gabansu. In aka yi haka to shugaban ƙasa zai gama da kwarjini. Yanzu bari in gaya maka wani abu guda ɗaya misali. Ai duk shugaban ƙasa yana ganin mutanen da suke arewacin Najeriya suna zuwa gurinsa ko? Amma mutum nawa ne yake fifita al'ummarsa sama da kansa saboda buƙatar neman kwangila in ya je ga shugaba? Majority mutane sun je sun ga gwamna ko sun ga shugaban kasa, mutum ne yake neman a baya kwangila ko ƴaƴansa ko jikokinsa a jefa su ɓangare kaza. Shi da fa abin da yake faruwa nan. Ka gane da samun ko? Amma mutum nawa ne ya je ya ɗauki buƙatar mutane, ya ga mutanensa suna cikin musifa, ya je kawai shugaban ƙasa? Da muna zuwa da buƙatun al'umma ba buƙatar kan gurin shugaban ƙasa, da rawani na ya daraja alai Musa ba. Wallahi kaga wannan rawanin da nake sa, wallahi da ya daraja. Amma shugaban ƙasa ka je masa ya yadda ya ganka saboda darajar mukamman da ka riƙe, amma yana zuwa sai ka kawo guda ma bayan ai wani wato wata kwangila kake nema ko wani ɗanka ne kake neman ka sashi a guri kaza. Yaro yayi mulmul alai Musa ba a Ingila ya zauna da can ya da Najeriya, kuma ka tafi da takardun sa ka je ka ga shugaban ƙasa saboda ɗanka. Ya la Bola Tinubu ya ganka kana daraja ɗan arewa, ka zama iska a gurinsa, ɗan ko mutumin da bai da daraja, kuma ya san cewa kai a kuɗin da ka sata a Najeriya za ka iya kamfani ɗanka ya zama manaja, ba ka nemi aikin gwamnati ba. Amma saboda wulakanci da cin mutunci alai Musa ba, mutanen nan duk abin da Najeriya ta muku ta ɗauki su scholarship ta kai ku Dubai. Yanzu misali ko sanata Rabiu Musa Kwankwaso His Excellency da yake ɗaukar yara yake kai waje, ai rama kura anya ce.
Ai shi ma an kai shi, ko ba shi aka fara kaiwa?
Tunda shi ma
kuma shi da aka kai shi, shi da aka yi shi aka ya kawo wani nasa ya zama magaranto, shi ma da aka yi shi ya aka yi zama wani alfarman Najeriya ita ta mai da Rabiu Musa Kwankwaso ya zama billahi alazim da yanzu baka magana sa, ballanta na har iya kwamfutan a Najeriya a ce jagora ko a ce madugu. Alfarma ce aka yi masa, su waye suka yi masa alfarma? Yanzu ana faɗa sunan su ba ma faɗa sunan su, kuma shi ma baya faɗa sosai, sai zance ya tashi ko saboda haka. Amma yanzu yaran da yake kaiwa waje yanzu ba su suke zuwa suke cin ba, suke rama kuraniya ba, suna ganin an taimake su. To ka isa ka raba su da shi? Misali an ɗauki dala an yafa ma baka taɓa ganin ta ba, ko an ɗora ka a gidan sama baka taɓa zuwa ba, an ce kai passport ba a taɓa yi a gidan ku ba, misali an kai ka waje kuma sai a ce ka rabu da Kwankwaso, misali da ke maka, kaga ba za ka iya ba, domin kai a zahiri ba a baɗini ba ai taimakon kai, ko ba shi ne da samun ba. To amma mu abin da muke so mutane su gane shine duk abin da za ka yi a duniya a musu ba, ka sa buƙatar mutane a gabanka sama da buƙatar kanka. Nawa ka samu yanzu duk shugabanninmu ai mun san mutum nawa ne ya shiga ofis da sana'a sanauci, nawa ke samu a sana'a tasa. Kana gani dambarwa kullum ake a Najeriya, ka san wace irin dambarwa ake a Najeriya? Ka cike fom ɗin nawa ka mallaka, ka kai ɗaya ka je ka kai nawa ka mallaka, in ka sauka a ce an ce a bika nawa ne ya karu bayan abin da aka ɗiddige a baka. Alai Mustafa, idan security za su fito ma da account ɗin da kuma da wakili yake ga maka, su suna da account ɗin kowa.
To wannan ƙididdiga tana aiki tun daga shi za ka ga ana zargin mutum ya handame sama da miliyan 1.
musamman da abu hukumomi za ka tambaya da jami'an Hukumomi za ka tambaya da jami'an tsaro.
To wai da yake ai mana zance
a ina kuna to manazarci ni ai ina da iyaka sani ba ne masa ai ina da inda ba na shiga, duk da ina manazarcin ana ina da abin da bai san shiga ba ƙasar nan, domin doka ce mun iyaka. Amma wanda doka ta ba su guri ne za su dai ka account ɗin kowa su gani, su za su gaya maka Rabiu Musa Kwankwaso nawa ne kuɗin sa account ɗinsa, ko misali kamfanin da yake da su wanda aka yi linkin ɗinsu misali da bibiyan ɗinsa nawa ne, ko Sarki Sunusi nawa ne kamfanin da ya mallaka, nawa ne kuɗinsa, nawa ne bankunan da ya mallaka in yana da su akwai nasa. Mutane sun taɓa bincike wata gida ko yana da banki? Ai ba mu sani ba. Ai ba mu sani ba ko? Ko kuma mutane sun sani yana da foundation da yake taimaka 'yan talaka? Ai ba mu sani ba. Ko yana da isa misali nake maka ko ai saboda haka duk wanda zai zo ce maka yana son ka ko zai kare, sai ka duba abu nawa ya shiga cikin naka ya kawo ƙarshen su. Yanzu misali zan baka Ali Musa ba, ai a unguwarmu duk akwai makota mana da su, duk dan makocin Ali Musa ba da kaga ka isa da shi, ka san me yasa ka isa da shi? Akwai wani abu da kake masa da ya fahimci kana ƙaunar sa na taimako.
Haka.
Ko ba shi kisa, amma ka isa kace kana ƙaunata bayan muka taba taimako na, to me kai mu da zan yadda kana taimako? Amma yaro ya zo, ka dawo da kasuwa, ka ɗauki ala ka ba ɗanka, ka gashi da abokanansa duk ka ba su, baka ware ɗanka ba. Amma yanzu ka zo a irin son zuciya irin na mutanenmu, da ka zo da Allah ya ka ba ɗanka, ka ce sai riƙe gida, ka su gani, ka su gani, ko ba gani bai yaran suna kallo ɗanka ka ba a yi shiga gida, su baka wasu ba.
Wanda su ma wani karatu ne mai zaman kansa kake koya
Karatu kake musu, ka gane ko? Saboda haka yanzu wannan yaron ya isa yi laifi ko wani abu anguwa, a ce akwai datti da kai je ga mar gaskiya ne na bayan ya san kana ba ɗanka alawa shi kada ya gida, shi baka wani ba. Wata gaskiya zaka gaya mai ya tsaya ya saurare ka alai masa ba da kunnan masa. Yasa muke gaya mutane gaskiya, duk wanda yake datti da ne ko babba ne a cikin al'umma ku, taimako nawa ta muku, sai ku gane in datti da ne na kware, in kuma ba datti da ne na kware. Amma nan can wani da an yi policy a Najeriya zo da mu da hayaniya, shugaban kasa ba kan da yake ba, ko shugaban kasa ya daidai, to kai taimako nawa kai mutane? To kuma da ka hau kan mukamin gwamnati nawa ne kuɗin kai karu? Ai a Najeriya na gaya ma ba iya faɗa, kuma jami'an tsaro na gaya ma sun sani. Kuma yanzu duk wanda ya kamfani ai akwai bibiyan ɗinsa a jiki, in je nasa ne ko na ɗansa ko na matarsa ko na nasa, akwai jami'an tsaro su gaya ma kuɗi nawa ne ke gifta, duk da an ce kasuwanci ake, amma da an yi kamfanin kafin ya hau mukamin, kuma an yi kamfanin kafin ya hau mukamin kuɗi nawa ne ke gifta a kamfanin? In sai da ya hau mukamin kuɗi suke gifta a kamfanin, kaga akwai yiwuwar yana amfani da mukaminsa wajen kuɗi ya shiga kamfaninsa. Ba haka ba ne a Musa ba? Saboda haka ya kamata mutane su gane wannan manyan da suke zuwa, wannan ya gura ku, wannan ya canza ku, wannan ya canza ku. Wallahi alai Musa fa akwai wanda ya gaya min, ban sani ba gaskiya ne ba gaskiya ba ne, amma ya bani labari, kuma labarin ban kai ga bincike ba, ballan tana tantance shi, amma ya faɗa cewa akwai wani gwamna tsoho ɗansa ya ce wallahi na gaya ma local government nawa an karɓi ɗan wani abu a hannunsa za a raba local government ɗin su kai manzalin wato lokaci kaza suna wadaka a wannan local government. Yace wallahi za ka yi mamaki, local government da yawa akan, ya ce wallahi sai an jika su sun jike jagam da alheri da kuɗaɗen ɗan tsohon gwamna guda ɗaya ce da ni, kuma ba duka za kawai ya fitowa za a yi a bashi. Ka gane da samun ko? To saboda haka alfarma da abubuwa Da ake wa mutane da suke gindinka ba a ce karkai musu alfarma ba, amma abu dokoki da suka dace na yin alfarma. Ni ma na faɗa a baya cewa ai ina so Najeriya ta min alfarma, ba na so ba ne, amma ina so in ta min alfarma kan kasa da Najeriya, kan kai ta kasa, kan shaƙe mata wuya, kan mai da ta miskiniya, dan ni kaɗai da amfana. In na mai da Najeriya miskiniya yanzu dan kaina ko dan ƴaƴana, ƴaƴana a wata ƙasa za su rayu nan gaba sai alfahari da ita bayan na shaƙe Najeriya saboda su. Saboda haka ya kamata mu gane duk abin da za mu yi, irin alfarmun da za mu ci a Najeriya mu ci, amma kan mu ci zarafin Najeriya don buƙatar kanmu. Saboda haka ni ina ganin ina ilimin ne yake tafiya a da Mustafa da basirar mu, in dai har za mu kai Najeriya ƙasa saboda buƙatar mu. Kana ga Adamu Mustafa, a kwanan nan shugaban ƙasa Bola Tinubu makamai ya bayar, amma ministocin nan kwanan su nawa? Amma ka dubi irin badakalar da ake fitowa da ita saboda Allah da Annabi Alaihi Mustafa. Mutane nawa a Najeriya Allah ya zaɓe ka kai kadai, kuma ji mukamin nan ya baka, ka kasa gode masa, ka kasa gode wa mutane, ka kwakwashe kasa, ka kasa gode wa shugaban kasa. Amma kowa da an bashi mukami wai ba Najeriya yake so gina ba, so yake ga yasta nawa ya mallaka, nawa ne akawun nasa, nawa ya diverted. Kuma saboda rashin kunya Alai Musa ba, cikin lokaci dan kankani kawai kawai rajejeniya competition ake na kwashe kuɗaɗen Najeriya, kuma ana kallo. Shi yasa na gaya maka ni ina tantama security Najeriya.
To comrade, bari mu je ga comrade.
Ina gaya wa security Najeriya ya kamata da Allah, yan Najeriya suna da haƙƙi wani lokacin a dinga fitowa ana gaya wa mutane irin sabar da shugabanni suke yi, ka gane ko, da kuɗaɗen su wani lokacin. Amma idan kai daidai gwargwado ya kamata sai a kau da kai, ba laifi ba ne. Amma idan kai wuce Munzali zai halaka Najeriya. Ya kamata a fito da kai a kwabe ma duk wata alfarma. Na sha faɗi, duk wata alfarma da ka sani tana hannun security. Security ya kamata su fito su kwabe maka ita, saboda ka ci amana ƙasar. Ya za a dinga bari mai cin amana yana tafiya, har yana sake zuwa yana sake mobilize mutane, yana sake kawo mutane da zimmar wai shi an masa ba daidai ba, da kuɗin Najeriya fa a hannun ka kasa ta. Ba a ce da kai ka kawo gaba ɗaya ba, an ce da kai ma ka kawo, amma wai sir kana sake dawowa wai kana cewa wai ba ma daidai ba.
To comrade, bari mu je ga comrade Haruna Wakili, lokacin namu ya riga ya ka jiki, minti 5 kaɗai ta rage mana, gashi kuma masu sauraro suna son su shigo. Comrade Haruna Wakili, idan ka tattare maganganun comrade Salisu Mubarak da comrade Salisu Gambo da Tun, mecece makomar Arewa idan aka tafi a haka, kuma wani ƙalubale ne yake gaban su kansu jagororin Arewa? Ta wace hanya kuma za a wajen ganin cewa an dawo da Arewa martabar ta kamar yadda take da, wanda a da ana ganin cewa akwai dattijan a Arewa wanda duk wani abu idan ya tunkaro Arewa, mutum ɗaya dattijo a Kano ne zai ɗauki waya ya buga shugaban ƙasa waya, daga lokacin an gama wannan abu, al'umma ma ba za ma su san cewa wata fitina ta taso ba ko wani abu ya taso.
Gaskiya ne.
Ta yaya za mu koma kan irin wannan gwada ba?
To ai shi za a ce an bar
Kari ta wani
rani. Misali in ka ga wannan misalan duk da ya kawo, in ka ɗauko misalin mutanen da suke irin wannan a da, in ka ɗau mai girma Tijjani Hashim Galadiman Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin Allah.
A lokacin gidansa ana kulle ƙofa?
Haka ba.
Ana kulle ƙofa wajen neman alfarma? Yana cewa kai ɗana ne, sai ɗana zan kai. Sa nake an yi ƙarya da sunansa ma.
In suka tashi magana ma ƴaƴanmu suke cewa.
An yi ƙarya da sunansa ma, kuma ya ce shi ya turo din, kuma ba shi ya turo ba. Saboda isa da ƙasaita da kuma ɗaukar kowa ya zama ɗansa. Yanzu ina madadinsa? Akwai wanda in kuɗi ne ya ninka shi.
Haka.
Akwai wanda in dama ce ta wanda ya samu ta ninka tasa. Akwai waɗanda muna ganin su a iya waɗannan mutanen da ake magana, wani ma ya mallaki bankin. Na mallake shi. Ɗaya daga cikin bankunan nan da suka fi kowanne tasiri a Najeriya. Na sani.
Ɗan Arewa ne kuma.
Ɗan Kano kai, wani yana arewa.
To.
Na gaya maka. Ka fasance ni? Ba kowa ya san wannan ba. Amma mutane nawa ya ɗiba ya ja jikinsu, ya ja jikinsa. Mutane nawa 'ya'yan talakawa ne ya ce bari na sauya musu rayuwa har abada. Mutane nawa ka duba ka ga cewa a ga su a wata masana'anta wataƙila yanzu bauta suke. Ta yaya, tunda suna da ilimin, ta yaya za ka kafa su su ma su zo su kafa wani abu wanda za su ɗibi ƙannansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da mutanen unguwarsu da kowa da kowa, su ma yau su zama wasu mutane? Mutane nawa suka yi? Idan mun samu irin wa'annan, shi kansa shugaban ƙasa zai ji tsoron su. Duk lokacin da zai wani abu dole ma sai ya tuntube su. Idan bai tuntube su ba, wasu suka ce ba sa so, dole a haƙura. A wannan lokacin yana suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙara wa sarautar Kano girma. In baka manta ba, a 2000 wani lokacin shugaba Jonathan, wai su sun kai ƙarar jami'ar Bayero Cewar da masarauta cewar an hana su gina coci a ciki. Wanda ya zo zai ba da shaida shi ma kirista ne, kuma mai ba shugaban kasa shawara ne. Da ya zo shi ya ce zai tsaya wa sarkin Kano marigayi, Allah ya ji kansa, Ado Bayero, saboda me? Saboda kasaitarsa da girmansa da kuma irin waɗannan mutanen da suka kewaye su masu amfani. Ka fusance ne? Kuma haka aka bar shari'an nan ta tafi, abinda masarautar Kano take so a yi ta yi, a yi shi aka yi.
Ba a samar da wancan.
Ba a samar da wani abun ba. Abin ya tafi kenan har abada, saboda sarki ya ce baya so, mutanen jikin sarki sun ce ba sa so, haka aka bar shi. Amma a yanzu a yanzu muna da wannan mutanen.
Lokacin tana da wannan daraja ta
Ko yanzu ko kai in Allah ya hore maka, Ali Mustafa, kana ɗaukar ɗawainiyar jama'a, za ka ga yadda jama'a za su yi wajen kamar su bauta maka. Ka fuskanta? To ire-iren wannan lokaci ba mu ce ya ƙure ba. Duk wanda yake son ya zama dattijo, ba wai iya shekarun ba, in dai kana da dama a yanzu, to samu wani abu wanda za ka ɗauki ɗawainiyar al'umma, wanda raɗaɗin da ake ciki a ga kana ragewa a zahiri, ba wai na siyasa ba, a zahiri mu ga kana ragewa, mu ga kamar abin da su abokan namu suke, abokan birnin namu su me suke yi ne. Ba dan kowa bane kai, in sun san ka iya za su ɗauke ka su shigar da kai gwamnati, shikenan a baka dama. Ba dan kowa bane kai, an ga kana cikin wata masana'anta, a wannan masana'antar kai manaja ne, amma ba dukiyar ka bace.
Kana babu
Sai su ɗauko ka sama ma hanyar da za su samu maka jari, ko dai daga jikinsu su ba da samar da jari, ko kuma su je su kai ka bankin CBN na ƙasa ne, ana ba da wannan bashin, amma sai kana da garanto, sai su yi ma garanta a baka, kai ma ka kafa masana'anta. Ka gaya min duk da suka ce kawai ce ma za su yi da Allah muna so aiwa ne, kai kuma zuwa za ka gaya mako duk mutanen da suke ƙarƙashin ka da masu aikin ka da masu mutanen da kake taimaka a unguwa, kawai ce musu za ka yi wani, ba shi kenan ba, magana ta ƙare.
ga abin da muke so Kuma kai ma babu mai kujere maka irin wancan abin.
Ai abin Ai abin is practical. Su suna taimaka mutanen su, mu manyan mu ba sa je. Kai na gaya maka, mun yi takara, yana takarar gwamna, ina mai director campaign, manyan nan ba wanda ba mu kai masa takarda ba, amma waye ya ba mu dama ma mu zauna da shi dan ya ba mu shawara kadai?
Sakon bai zo ba?
Ana gani kamar ba ku isa ba.
To kai abin da kai yana yau, ai gobe zai baka mamaki ai.
Haka.
Sai baka mamaki.
Dan hakin da kare.
Ina gaya maka sai baka mamaki. To don haka wannan abun ba a bakar ba, magana dattijai su za su fidda kansu, kamar yadda ya gaya maka, su za su fidda kansu. Wanda ya ɗauki ɗawainiyar jama'a shi zai gaya jama'a su ji. Ba kuma muna raina manyan mu bane, muna girmama su. Kuma mu tun da misali in wani mu yanzu kamar mun je makaranta daidai gwagwado, muna ɗan neman ilimi, dole za mu girmama manyan mu. Idan suka gaya mana, mu dole za mu ji. Amma idan sun gaya mana mun koma ƙasa mun ce ga wanda ya bamu umarni ana so a kaza, wani a take zai danna ma a shan. Ina gaya maka. Amma mu muna biyayya ga su, muna biyayya da kan wani tsari na shugabanci, kuma muna fatan cewa za a samu sauyi, saboda a lokacin Senate President na wancan Muhammadu Lawan, kaga yadda aka raba ƙofofi ta CBN.
Takardun ɗaukan aiki na babban
Takardun ɗaukar na babban bankin. Ka gani dan minista, sai ga dan gidan yan gidan custom, shugaban custom Hamid Ali, yan gidan waye, yan gidan waye, su fa muka gani a ciki. Regulatory agency ne wanda kai yana da required knowledge da ake bukata, saboda ita CBN is regulatory agency, wato mai kula ne, kamar police ce ta bankuna da kuma kula da manufofin tattalin arziki na Najeriya. Amma ka je ka ɗauko yaran da ma ba sa buƙatar aikin, kamar wanda da ya gaya maka an ga ɗan gidan wani mace, akwai ɗan gidan mataimakin shugaban ƙasa a ciki, wanda kamfanonuwa nawa yake da su wanda za ta iya zuwa wajen ta aiki, amma an ɗauke ta an ba ta wani aikin. To saboda Allah, kai kuma ɗan gidan mai karas da mai yalo, kana ta zuba ido, ka yi takardu shekara 10, magana ko interview ma ba a taɓa kiran ka a ce ka yi apply na wani aiki da Allah zuwa kai interview ba a gwada ka ka sare ba a taɓa yi ba. Akwai wanda ya gaya min shekara su 10 da gaba digiri, Ya yi apply har ya gaji.
Akwai mai shekara 12 ma ne muna tare da shi.
To ko so ɗaya.
Ka ji mai jari bola ba ya gama digiri yana jari bola.
Ko so ɗaya. Jari bola ka yana ne? Jari bola suna da kuɗi. Ina gaya ma ko ni yanzu aka ban jari ba sai na shiga ciki ba.
Sai ka koma jari bola.
Ka gane? To irin waɗannan mutanen.
Na'am.
Irin waɗannan abubuwa shine damar tana nan. Kuma abin takaici ne za ga cewa mu nan gwamna shugaban ƙasa ya zo lokacin bai cin shugaban ƙasa ba, ya zo nan wajen, ka je ka gani jihar sa ta Lagos.
Bai ci ba.
A'a, jihar sa ta Lagos. Chamber of Commerce ɗinsa, Chasu ta Lagos. Ka je ka ga filin document ɗin da suka bashi, suka ce ya karanta, in ya yarda da wannan sharaɗin za su sa hannu za su zaɓe shi. Duk da hakan, duk da wannan abin da aka ya ci ja.
Kai kuma da yanzu wannan cewa
kai da kai sai ka ce wayewa.
A sa masa kiɗa ya rawa.
Ba shi isa yayin ya zo ba cewa ma yake ganin zai ba ku umarni saboda ya gama raina ku.
To kuma lokacin namu ya riga ya jawo.
To wa'annan taƙaice waɗannan abubuwa mu muka raina kanmu.
ko ma in ce ya riga ya
Mu kuma matasa masu tasowa ai dole za su mutu ko su bar mana wajen ko. Dole wata rana ko ba suna nan raye ma tsufa ya sa ba su iya wani abu ba. Mu in mun taso wallahi ba za mu yadda ai mana haka ba.
Ga minista
babu wanda ya isa. Ina gaya maka babu wanda ya isa wannan mulkin mallakan da kudu take mana, ba wanda ya isa ya mana. Kuma yadda da haɗaɗɗiyar Najeriya kuma ba za mu yi musu, ba za mu cutar da su ba, amma ba za mu yadda mu ba a cuce mu ba.
To mai sauraro yadda ta wakana
kenan. Akwai mutum ne da Allah zan faɗi saƙonsa yana tare da mu yanzu. Honorable Fatihu Uba Sa'adu daga Kumbotso Local Government yana tare da mu. Akwai kuma HOD ɗina, tsohon HOD ɗina, shi ma yana muku fatan alkhairi. Injiniya Mahe muna tare da shi.
To da yake ka faɗi Kumbotso, kaga sako zai biyo kenan ta hannun kwamar tunda shine angon Kumbotso. To tunda wannan rabu da ya aiko sako, to kaga babban saƙon zai biyo ta hannun kwamar kenan.
Din ya fito.
To a madadin su gabaki ɗaya da muka kasance da ku a wannan shiri, sai ku biyo mu a mako mai zuwa cikin wani sabon shirin na Ina Makomar Mu domin ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da suke ga ya kamata a yi fashin baki da kuma nusar da masu riƙe da madafun iko. A madadin Zaradin Manin Ja'oji da ya sada da ku da kuma Nura Abubakar Musa, ni Mustapha bin Adam da ya jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina matasa ku tsaya ku jiya, ilimi da sana'a kun jiya, zan manyan gobe.